Wai ta yaka kika zo ne?
Wallahi ban san inda na hau ba.
Shawara ɗaya zan baki, wannan mutumin na san bai da mutunci, na rantse miki da Allah ba ƙyale mu zai ba, biyo mu zai. Ki lallaba mu zo mu bar gurin nan.
Baban ya, ai ba zan iya ba.
Da Allah ki daina magana, na saki a cikin masifa. Yanzu ba dai mun samu mun gudu mun tsallake ba. Ki zo mu tafi da Allah, za mu tafi. Wallahi shine. Na rantse da Allah shine, mun shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Namijin duniya.
Ashe ma kai ne, baby, abokina ne.
A'a. Ya.
Ashe mutum ba kai ne, shafar gidan. Baby, ya haƙuri, abokina ne ai. Shiga mota mu je.
Me faru?
Shiga mota mu je, dan Lami, akwai Ka sani da harkalla, shiga mota mu je.
Me faru?
Shiga, shiga, ruwa na kira mana, ka sani da kiran ruwa. Dan Lami, dan Lami.
Baban Yawa, na ɗauka baka gari, bana ganin ka kwana biyu.
Ina gari mana, ka san inda zaka same ni ka tashi ne.
Kai ganin ka ake yi? In ta raya maka wallahi sai a ta neman ka ma ba lallai a ganka ba.
In ka gaba ganni ba kawai jagwal da kira wa kaina, amma in dai ban kira jagwal ba ai ina nan ko da yaushe.
Har ma kana da ranar da baka yin jagwal? Wannan fa?
Ha, wannan Zee kenan.
Ina kwana?
Ina kwana.
To ya haƙuri da abokina?
Alhamdulillah.
Allah malam, ka ba hankali. Tana kada ka yarfa, tana ganin mugun ganin girma na.
Da Allah can, kana da ma wani girma ne da aka ce wai yarinyar nan tana ganin girman ka? Ga ta nan shiru shiru, ba ta wani magana, zaka zo ka lalata yarinyar.
Haba dan Lami. Wannan yarinya ce shiru shiru? Na rantse maka da Allah tsiye da yarinyar nan za ta tafka. Ko ni albarka.
Bara in sauka a nan.
Ya zaki sauka yanzu? Ki bari mana kai ki gida.
A'a, na ce zan sauka.
A'a, da Allah mu je abokina, mu dan je sai mu kai ta gida. Kina da problem bai dan Allah.
Gidan haya ce, kafarka ce ko tawa, zan sauka.
Ya gudu. Da sai ya zo. Yanzu ya za kenan sai na zo gida, buɗe mota.
Na gode sosai.
Baban Yawa, wannan yarinyar ai ba ta yi goge wanda za ta lalata ka ba.
Haka faɗa. Lalle dan Lami baka san Zee ba kenan.
Me yasa ka ce na faɗa ban san Zee ba?
To bari in ga maka wani abu.
Eh.
Duba aljihunka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ban ga wallet na ba.
Nawa ne a ciki?
Inna lillahi, daloli ne a ciki.
Na ce dala nawa ne a ciki?
Dala 1000.
Shege zai. Zee ta yi aiki kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba komai haka. Haka shi sa nake son Zee. Gaban sha wahala ta yi da dala 1000 ka. Cikin kwanciyar hankali. To wannan shine kaɗan daga cikin aikin Zee. Kai da kake yaban da kake ganin mutum ya arziki shiga abin da ta yi maka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba matsala, ni ma ka samu guri ka aje ni ai mun kawo
Kamar ya zan aje ka? Ya zai na samu wallet na?
Wallet ɗinka za a dawo maka da ita, amma dai sharadi gaskiya shine wallahi ba za mu dawo da kuɗin nan ba, iya wallet ɗin kawai da Lami za mu dawo da ita.
Gaskiya Baban Yawa, abin da kake mun baka kyauta mun. Daga taimako?
Taimako? Kai ka san halin da muke ciki ne kawai dai, ko incident ne ka zo ka haɗu da mu akan hanya, muna buƙatar taimakon kai mana. Kuma kai abokina ne. Ta kuma Zee tana ganin yadda muka yi da kai, ta san cewa akwai ɗan wani kwalabo. Ba komai, zan yi tunani, amma dai zan dawo maka da wallet ɗinka da ƴan sauran takardun. Ni zaki wani ha'inta. Ai na san abin da kike yi, ki tana ce a tsaya ɗin ki tafi. Ko Zee harkar nan ma nawa ne? Na ji ban ji komai ba ne ba. Zee, $100 ne fa.
Iya abin da na gani a cikin wallet ɗin kenan.
Billahi azim Zee, ƙarya kike. Ɗan Lami abokina ne tun muna yara, big boy ne. Yana sa $2000 ne 1000 dala bai da kuɗi pocket money ɗin shi a cikin wallet. Sai da okay, sai da kika je cikin gida kika aji, tun da kika tofa nake ta kiran ki ki ɗauka ba.
To idan baka yarda da ni ba, ka je ka kirawo shi, ka tambaye shi nawa ne a cikin wallet ɗin nashi.
Okay, ni zaki gaya wannan magana saboda kin san ba zan kirawo shi ba in ce masa nawa ne a ciki ya bari ba zan mai aiki, shi take min aiki ko?
A'a, to me kake so in yi maka? Na gaya maka cewa iya abin da na tsinta a cikin wallet ɗin kenan. Ka dage ka ce ba haka ba ne ba ne. To ka kira shi tunda kana nan basa kuma abokinka ne ka san shi. Kira shi sai ya gaya maka nawa ne a cikin wallet.
Kwandala ba zan baki ba, ni zan je in canza 100 dala ɗita a Wafa in kashe ta.
To wallahi wannan ne baka isa ba. Ka ma tashi ka je ka raba ta ka ɗauka san ka ka bani nawa.
Ba na son rashin mutunci zai. Ki shiga cikin gida ki ɗauko ragowar kuɗin nan a raba su bi daidai kamar yadda aka saba. In ɗauki nawa in baki naki.
To shikenan, tunda baka yarda da ni ba, ka je ka ɗauki duk matakin da kake tunanin zaka iya ɗauka. Na gaya maka iya wa'annan kuɗin su na gani a cikin wallet. Idan baka yarda ba shikenan. Kai bari an gaya maka wani abu. Ni fa ban ki ba a nan gurin mu kwaɓe mu da kudari da kai kowa a kasa kowa ya ga halin mu.
Ni kawai na jajibo kaina ban san maman da ke ma masu ba.
Daidai da kai ka ebo.
Bari in je Wafa in hau mashin ɗina in je Wafa in dawo, in na dawo kuma me.
Na gode maka. Allah na gode maka. Baban yawa uban harƙalla.
Umma, sannu da zuwa umma.
Yau kuma me ya faru kai da mutumiyar? Tun daga bakin titi nake jin hayaniyar ku, nace to ga jama'ar tawa sun fara.
Umma, kin san zai take tana da matsala.
Kaga dakata, dukkan ku na san halin ku. Ba wanda ban yi rayuwa da shi. Zini na haife ta. Kai kuwa kullum kana cikin gidanmu. Kaga ba halin wanda ban sani ba. Idan har zi ba ta da kunya, to kai ku akwai haddama da baba kere.
Gaskiya ne mama, amma idan zai ta kalli yadda nake taimakawa mata muke alƙalla da ita, bai kamata riƙa bani matsala ba.
Gaskiya ne baban yawa. Kezi, idan mutum ya ce maka zo ka ci tuwo, ba za ka kama hannun shi fa ka ce ba zai ci tuwon ba. Duk wanda ya ce maka zo mu ci tuwo ya fi tuwon daɗi. Dan me za ki rinka haka?
Akan dai abin da kika sani ne, magana ce ta kuɗi.
Baban yawa, ni idan na ga kuɗi ban san dogon magana. Kawai ga yamin ita wannan kuɗin nawa ce?
Daloli ne kin ganta dai ga dai dala 100 na riƙe take gani.
Ba ni ita baban yawa. Ni kaina akwai kuɗin adashen mutane a gurina, sai in canja muku ita. Kaga sai ai abin da ya kamata.
Dole ne ma mu baki wani abu yanzu. A cikin kuɗin nan idan kin canza su ma rate ɗin yau 140,000 ne. Kin ganta nan yau. 140 yau. Saboda haka mama ki ɗauki ₦10,000 la'ada na gani. Sannan ki ɗauki ₦20,000 ki kawo mutumin nan da yake mana addu'a, sai ki ɗauki ₦110,000 sai ki ba mu sai mu raba ni da zai.
Gaskiya ne baban yawa. Ka iya lissafi wallahi. Abun gwanin ban sha'awa. Lokutan da nake batawa in je gidan malamai ina faɗi tashi akan ku duk baka gani ba. Bokayen garin nan kaf daga ƙauyuka zuwa birni ba wanda ba su sanni ba saboda nemo muku farin jini. A yanzu kun fara karɓar dala. Za a fara min dalla dalla. Ai dan aka kani nake kasaftawa in kai wa malaman nasu in baku naku.
Mama ai ko da ki gaya na gaya miki za mu ba su in muka samu kuɗi, ban ce ba za mu ba su ba. Wannan kuɗin kina kallo ma kuɗi ne masu yawa aka dan samu aka sai aka samu wannan. Ki ba su ₦20,000 ɗin da na gaya miki ɗauki 10,000 zan nemo kuɗi daga baya zan baki.
Ka san Allah baban yawa, na gaji da abun kunya. Ka san shi malamin nan Tijjani mai jama'a. Kofar gidanmu gida ɗaya biyu zan wuce sai gidan shi. Kullum in wuce ina kare gyale ina haka sai ka ce munafuka.
Malaman nan idan haka ne wallahi kamata ya tuƙi maganin su ko mai maganin su. Zai ta gaya miki bakar azabar da muka sha da muka je gidan wani soja za mu ɗauki dudu. Zi da muka je gidan nan dan Allah wace irin wannan irin bala'i ne ba mu gani da bindiga ba.
Ba abin da zan baku. Ka bari in je in canja. Idan na sallami malamai inda canji in kawo muku. Idan kuma babu canji ciko ya biyo ku. Sai me? Ciko. Ƙwarai da gaske.
Mama, dan girman Allah ki ƙyale batun malaman nan. Ki ƙyale mana kuɗin mu. Wallahi Allah da ƙyar muka samu kuɗin nan.
Ke, kin ci ubanki na ce. Kina sa ni ina hayaniya akan titi, akan kuɗi, duk abubuwan da nake muku ba ku gani ba? To yayi, yayi masu kuɗi, masu dukiya, yayi. Na gode, ‘ya'yan albarka.
Yanzu tun da haka ne mama, a bashi 30,000 ke ki ɗauki 10,000 ki ba mu 100,000 madaba. Na gaya miki babu kuɗi mutanen nan.
Baban yawa, baban yawa, baban yawa, so nawa na kira ka?
Ko ka ni ba yanzu ba na iya gane karatun ne kawai magana.
Baban yawa saurare ni ka ji. Shi fa wannan malamin kullum na je aron kuɗi ake yi. Kai har fa makwabta ina shiga in ari kuɗi ba wai iya kuɗin malaman ba ne. Kaga gara aje a kasafta kawai a ba su kuɗin su in ci ko ya biyo ku ku cika.
Anya malaman nan ba sa miki aiki kuwa. Wallahi zai ba zai yiwu ba. Abinda nake so da ke ki shiga cikin gidan nan idan mama ta lallaba ta shiga cikin banɗaki ki shiga ki lallaba cikin ɗakin ta ki ɗauke mana kuɗin mu. Ma wallahi ba zan iya jure wannan masifar da muke shiga ba, ta karɓe mana a bayan ta karɓe mana, dan Allah jiki mana wannan aiki.
Ai to wallahi bara in gaya maka, mutuwa ce kaɗai za ta iya raba mama da wannan kuɗin.
Idan zaka hautsa na gidan nan tas, wallahi baka isa ka ga kuɗin nan ba. Yadda ta karɓe su haka har abada ba za ka ƙara ganin su ba.
Babar ki tafi mu son kuɗi. Wallahi idan muka biye mata duk abin da muka sa su ta sai ta talauta mu.
Ai duk kai ka ja, tunda kai ka ciro kuɗin ta gani. Da baka ciro ta gani ba, ai babu ta yacce za a yi ta karɓa.
Ta zo ta karɓa wannan kuɗin, gaskiya ni ina ganin ta sake irin wannan, wallahi sai an ji.
Kai. Alhaji, sai dai kuma ba canji wallahi.
Canjin ba 600 ba ne? Kawai ka bari, ba komai.
To Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
Amin ya rabi.
Allah ya saka da alheri. Alhaji.
Na?
Ina son ɗan yi ma wata magana ce in ba za ka damu ba.
To.
Allah sa dai ba za ka damu ba, Alhaji. Saboda ka san mu nan Kent ne. Yana masu ɗan irin lura da lura haka suna ɗan zuwa. To kuma wani lokacin za ka ga masu ɗan neman taimako. Kuma na ga Alhaji ko kuna da ƙarfi. Shi ne ce zan ma wani bayani na wata mata da ta samu karaya a hannunta. Wallahi ba su da cin yau, ba su da na gobe. To shine suke neman taimako. Nake tunanin to da za a taimaka mata, wallahi da ta ji daɗi.
To ban katsa hanzarinka ba. A ina take ita matar? Ka san yanayin da ake ciki na yanzu, sai dai a hankali ne.
Eh to gaskiya ba a nan kusa, nan ɗan cikin unguwa take. Gaskiya tana da ɗan nisa haka kaɗan.
To abin da za mu yi yanzu, kana ji na? Yanzu ina sauri, da sai in ce mu je in ganta. Amma abin da za mu yi, bari in baka nambar waya na, sai ka ɗauki bidiyon ta ka tura min a WhatsApp. Ba ni wayar ka in sa ma namba ta. In ya so sai ka yi mata bidiyo sai ka tura min gani.
To. Sai ka sa lambar ka ta WhatsApp.
Gashi. Idan ka yi mata bidiyo, in ya so sai ka tura min. Insha Allahu sai mu ga me ya kamata mu.
To ba matsala.
To na gode.
Na gode sosai.
Aha.
Allah saka da alheri. Uwar uba, harka ta faɗa ya shiga. Ka gani kai kamar wasa kawai daga buga harka kawai fam. Gaskiya ne wannan yayi. Bari sha androsin kawai daɗa girgijewa. Wannan ma jelasin ne wannan ko isquantisin?
Ya kika zauna min akan hanya kalin kuma in fada akan ki hannuna ya ji ciwo.
A'a. To wucewa zaki ai ga hanya nan. Idan hannunki yana ciwo ai ba kafarki bace tana ciwo. Kuma nan ai ba gidanki ba ne ba ko?
Na fa lura tunda na samu larura da karaya a hannu kike ta shishige min kina neman masifa da ni ko?
To ai ke sanin kanki ne. Tun da da kike da lafiya ma ba na saurara miki. Balantana yanzu da kika zama musaka.
Ni ce musakar?
A'a. Ƙarya aka miki? Ba ita ba. Sun ube. Ni kika
A a a. Me haka? Ba kya ganin lura hannunki ciwo ne a hannunki? Sabi ga Allah. Ki ko bai kamata kina kanwata ki za ku dinga zake mata kina kuna wannan abu. Bai kamata ba wallahi.
Ka bar ni na koya mata hankali yarinyar nan tunda ta ga na samu matsala ta rena ni a gidan nan.
Dole ki faɗi haka. Ai kin ga ya shigo. Da ni da ke ne kaɗai a cikin gidan nan da biki isa ki faɗa min haka ba.
Dan Allah Gibson ka fita ka rufe mana ƙofa a gidan nan ki ga abin da zan yi.
Da Allah ku ban magana nan, dan Allah dan Annabi ai haƙuri. Ai haƙuri kin ji? Ki haƙuri a ban magana.
Ai dai zai tafi ko? Ya banni daga ni sai ke a cikin gidan nan. Zaki.
Da Allah dan Annabi ku daina irin wannan. Irin wannan abun sai raine shi ku tsakanin ku da shi.
Ai duk kai ka janyo min tarena ne. Yanzu me ya kawo ka gidanmu? Bayan tunda na samu larura ka watsar da ni ka ƙyale ni.
To ke matsala ta da ke baki san abin da ya kawo ni ba. Matsala ta da ke rashin haƙuri. Ki saurare ni ki ji abin da zan gaya miki mana.
To me ya kawo ka?
Kin san me ya kawo ni? Abin da ya kawo ni. Yawwa Liba, bari ki ji na gaya miki, ba wani abu ne ya sa na ce mu zo nan mai wannan maganar da ke ba. Wani alhajin birni ne Allah ya haɗa ni da shi, irin masu kyautan nan ne masu taimaka al'umma. To shine sai na masa bayanin ki irin lalurar da take yake ciki, kin gane? To sai ya ce in zo in ɗau hotonki In tura masa zai taimaka miki. Kin ga ai wata hanya aka samu wadda za a daɗa samun income, ko ba haka ba?
Na gane. To yanzu me zan ce mai a bidiyon?
Abin da nake so ki gane, zan yi miki tambayoyi ne, kin gane? Amma fa ki fashe da kuka, ki shagwaggwabe, ki narke. Yawwa, in kika narke shi ka shagwaggwabe, yana gani wallahi akalla ƙasar kuɗin da zai turo, wallahi za ki sha mamaki, saboda shi irin waɗannan mutane yake taimakawa.
Kuka kuma, Gibson?
Kuka mana sosai mana. Kin ga kin au haka kina nufin kenan mutanen masu taimakawa haka kawai suke taimakawa mutane? Ai sai mutum ya shagwaggwabe, ya narke, ya ɗau in ma banda ma dai mu da mu ɗau wani jan abun nan mu sa a wajen yadda gurin zai yi abun nan. Kin gane? Ai sai kin shagwaggwabe sosai yadda kuɗi za su samu.
Na fahimta. To yanzu ya zan yi?
Kin gane abin da nake so da ke kawai, kin ga bari in miki rikodin. Amma fa ki fito da hannunki sosai, ki shagwaggwabe, ki shagwaggwabe, ki narke sosai yadda zaki abu na tausayi. Kin gane? To abin nan juyo man. Yawwa, ki narke fa. Ki shagwaggwabe sosai yadda za a abin nan. Yawwa, to zan fara. Na fara.
Sunana Liba. Mun samu hatsarin mota ne ta hanyar da za mu tafi Bauchi, ni da 'yan uwana. Yanzu dukansu suna asibiti. Abincin yau ya gagare mu bare na gobe. Ga zama a gidan haya muke yanzu da an kore mu. Dan Allah duk wanda ya ga bidiyon nan ya taimaka mana. Yanzu haka 'yan uwana duka suna asibiti.
Allah sarki. Ki ce ke kaɗai ce kika ragu a cikin motar?
A'a, ba su rasu ba. Duka yanzu suna asibiti, ni kaɗai ce a gida. Kuma an ce za a gyara min hannun saboda ɗaurin bai yi kyau ba. Dan Allah a taimaka min duk wanda ya ga bidiyon nan.
Kai, yayi kyau fa. Wallahi inda kika san gaske, amma ki daɗa shagwaggwabewa, kin gane, ki narke. Saboda wallahi akwai iri-irin masu irin wannan harkar tamu sun fi mu samu. Amma ke ma da za ki miƙe ki jajirce kamar haka, kin gane, ki narke sosai, wallahi sai mun fi su samu. Allah, mu har jirgi sai a bamu ba mota ba. Kin gane? Yawwa, ɗora, ci gaba.
Yanzu haka
Kuɗi za ki faɗa, kuɗi 2,800,000.
Kuɗi kuma?
Eh man, a to menene kuɗi mana?
Gibson, ka ji tsoron Allah.
Wallahi za a bayar 2,800,000, kai ki manta.
Kuma za a ba mu?
Za a bayar, har motoci bayarwa ake. Saboda in ba dagewa muka yi ba, abokanan irin wani harkokin namu za su fi mu karuwa, wallahi ni na gaya miki. Allah.
Muna neman kuɗi kimanin 1,850,000. Don Allah duk wanda ya ga bidiyon nan ya taimaka mana.
Kai, sai ka ce gaske, wallahi kin burge. Wallahi haka suke. Yawa, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhaji, wannan ita ce Liba, mutuniyar da na gaya ma ta karye ta samu raunuka, wadda kuma tana cikin wani hali saboda abincin da za ta ci ma ya gagare ta. Ga wahalar gidan haya da dai sauran abubuwa na matsi na rayuwa. Alhaji ma ba wai kai kaɗai ba, da dukkanin ɗan uwa musulmi wanda ya ga wannan bidiyo namu da ya taimaka mata ya begin ɗinta. Yawwa, saboda haka ga lamba akawun ɗina nan na sa ga mai neman wanda zai ba da taimako, to ga lamba akawun ɗina nan dai na sa. Alhamdulillah.
A'a, ban yadda ba gaskiya, goge ka saka account number na. Tab, ban san halinka ba ne, aje a tura kuɗi ban da labari ka cinye.
Matsala ta da ke rashin haƙuri. Yanzu misali in na sa akawun lambar tawa na tura, daga baya ke sai a sa naki.
A'a tsaya, idan aka tura ban sani ba zan ja maka Allah ya isa.
Ta fi dubu a kaina, haba dan Allah, ke me yasa baki da haƙuri da Allah?
Sai tsakanawa za ka saka, ina kallon ka.
Kwantar da hankalinki, ina zuwa. Kin ga matsalar network ko?
Saka dai.
Ina zuwa, eh, a'a. Kai, wallahi da ƙyar network ɗin gudan nan zai yi. Bari ina zuwa mutu, bari ina zuwa, bari in fita waje in ɗan network ɗin, ina zuwa.
Gibson! Gibson!
Malam, lafiya?
Ku ne a nan gidan?
Eh, mu ne, ya aka yi?
Ka nuna mana ID card, amma kuma ban san ko kai waye ba.
Ni dan kwamiti ne, kuma ni ne mai kula da wannan unguwar gaba ɗayanta. Saboda haka an turo ni in tafi da ku ne.
An kai ƙarar mu ofishin kwamiti ne? Me kuma ya faru kuma me muka yi?
Idan kuka je kwaji.
Yallaɓai, in banda abinka ai kamata ya ka shigo daga ciki mu tattauna.
Ba zama na zo yi ba. Kawai idan muka je za ku ji.
Ni ma abin da na gani kenan. Ya kamata a ce ka shiga cikin gida mu zauna mu tattauna ta yadda za mu fahimci juna.
Idan muka je can za ku ji komai.
Ya dai kamata duk da haka mu shiga ciki, ba zai gagara ba insha Allah. Amal, ki kawo masa dan wani abin sha mana.
A ni ba sai ta kawo ba ma, alhamdulillah.
A'a, ha bayan labai. Ya kamata a kawo maka wani dan ko dan Lipton haka kaɗan taɓa ba. Amal, kawo masa. Yawa yallaɓai, na dawo gare ka. Kace an kai ƙarar mu ofishin kwamiti. Yallaɓai, me muka yi?
Laifuffukan ku manya ne. Gaskiya da wuya idan kuka ji za ku sake kwana a cikin unguwar nan.
Yallaɓai. To fa, wa kuma muka kashe da za a kai mu ofis, yallaɓai?
Ba ku kashe kowa ba. Kawai mutane suna kawo mana ƙarar ku ne akan ba a san inda kuke samun kuɗi ba.
Amma yallaɓai, ta yaya za ku kama jita-jitan mutane? Kuka sani yallaɓai ko maƙiyanmu ne suke so su ƙulla mana sharri?
Ba zancen maƙiya ba ne. Ni ina da ƙwaƙƙwarar hujja a kanku.
Yallaɓai, kawai ka fito mana a mutum ka ce kai kake so ka kama mu.
Kusan haka ne. Kin ga kuma dole ne mu kori duk wani ɓata gari da yake so ya ɓata mana cikin wannan unguwar.
Kuna da gaskiya. In dai kuna da hujja, bai kamata a ce kun yi shiru akan abin da muke yi ba.
Dama abin da na zo shaida muku kenan. Domin ku mutunta kanku ku zo mutu.
Shikenan, ba damuwa, tun ɗazu muna tattauna an kawo maka ti, ya kamata a ce ka sha. Ga ti nan kaɗan kurɓa, bari mu ɗauko mayafi ko? Amal, mu shiga.
Nuratu, ya za mu yi da bawan Allah can? Mun shigo da shi mun bar shi a falo. Ba haka ne. Haka ne.
Wayo cikina! Wayo! Wayo! Wayo!
Subhanallah. Malam, lafiya? Me ya faru?
Ina ne ban ɗaki?
Yallaɓai, ai kafin ma ban ɗaki ka riga ka.
Ban ɗaki ki nuna mun mana.
Gashi nan, gashi nan, tashi ka shiga.
Hello? Yau, ranka ya daɗe.
Hello?
Yau, baka dai.
Barka dai.
Ina gajiya? Ai madalla. Dakta ne wanda muka yi magana da kai a kemis ɗina, ka ce in tura maka bidiyon yarinyar nan wadda ta yi karaya.
Ok, na gane, ka yi mata bidiyon?
Eh, ƙwarai kuwa, eh, na yi.
A ka turo min yanzu, ina jiran ka.
To yanzu kuwa insha Allah. Alhamdulillah, ya tafi, alhamdulillah, harka ta yi. Bari in sake kwala ma kira in gaya ma cewa na turo. Bari in rangaɗa ma kira in ce na turo Alhaji.
Alo, ka tura min ne?
Yawa Alhaji, na turo yanzu.
Ok, bana online ne, amma bari in shiga in gani yanzu.
To ba matsala, ba matsala Alhaji.
Yallaɓai, lafiya na gan ku cikin gida har da 'yan sanda kuma ba sanarwa ba komai? Me ya faru?
To DPO ne ke neman ku. Ofisa, ki tafi da su kawai, ki kai su.
Ai yallaɓai, gani na yi bai kamata a ce an turo mana 'yan sanda sun zo har cikin gida ba a ce za a kama mu. Ya kamata a tsaya a fahimci juna a na ko?
Ke, bari in gaya miki. Sau nawa muna turowa ku zo kwamiti muna neman ku don a san mafita, ba ku zo ba. Sai yanzu da muka zo muku da 'yan sanda sannan za ku kawo wata magana. Ba wata makawa, kawai ofisa ki tafi da su.
To amma yanzu ai bai kamata a ɗauke mu a tafi da mu ba saboda ba.
Kin gani fa, ba surutu na zo ki min ba. Idan muka je can za ki faɗi duk abin da kuke yi.
Ai ba mu san me muka yi ba. Yallaɓai, a duba maganan nan fa.
Ofisa, ki tafi da su kawai.
Yallaɓai, dakata. Dakata. Ina da wani bidiyo ina so in nuna maka shi, ya kamata ka kalle shi.
Kin ga, bar hotonki, ba na son gani. Bukata ta kawai ki tafi inda ake neman ku. Ofisa, ki tafi da su kawai.
Yallaɓai, ka yi haƙuri ka kalla bidiyon nan. Ya haƙuri. Gashi. Na san idan ka gama kallon bidiyon nan za ka ji daɗin bidiyon nan. Kamar kuma na ji an ce abokinku ne ko oganku ne ko ma dai waye ne shi, oho. Shi ne wanda kuka taɓa turo mana ya zo mana nan har cikin gida.
Amma wannan ya aka dan Allah, abin da nake so kin gane ko, wannan maganar mutumin nan yana da iyali, wallahi tallahi.
To yanzu yallaɓai tsaya. Me kake nufi? So kake yi a fasa posta bidiyon na a goge shi ko yaya?
Wannan maganar, do Allah a yi haƙuri a batta.
Amal, kin yi posting ɗin bidiyon nan ne da na ciki ɗora a YouTube?
Ai sai zuwa anjima da daddare zan ɗora yadda kowa zai gani.
Kawo.
Ku taimake.
Ya kamata mu tafi baba, tunda kun riga kun taho da shi.
Abin da nake so, dan Allah ku yi haƙuri, bawan Allah nan yana da 'ya'ya da iyali, kamata a nuna shi a cikin wannan tsarin ba.
To na ji yallaɓai, yanzu ya kake so a yi? Goge bidiyon kake so a yi? Kada ɗora?
Yallaɓai, har yanzu ya maganan police station ɗin, akwai shi ko babu?
A'a, ba maganar.
Ai yallaɓai, in gaya maka wannan fa duk daga baya ne. Yanzu ni dai kawai abin da yi, tunda kun riga kun kira 'yan sanda, ya kamata mu tafi kawai.
Ranki daɗe.
Kawai.
Mu tafi kuma?
Tafi, babu damuwa.
Idan DPO ya ce ina suke, me zan ce mishi?
Ce da shi na janye karar, kuma ni zan zo samu DPO ma za mu tattauna da shi. Babu wani abu, wannan magana ta riga ta wuce ne abu. Eh, je kawai, babu damuwa.
Har yanzu ba mu ƙaraso gidan ba ne?
A'a, da Allah Alhaji ka yi haƙuri. Wallahi kuna ɗaya za mu sha muka wuce layin nan.
Wallahi ba na son shigowa irin wannan eriyar da motata. Yanzu haka ma yadda nake ji kafafuwar motar ma sai an duba su.
Ai Alhajin Allah, ai aikin lada ne. Ba dai abin da za mu yi kawai illa mai maka addu'a, Ubangiji Allah ya saka ma da wannan abin alheri da za ka yi.
Idan na ga gidan, ina jin zan yi ƙoƙari in canja musu gida ko kuma in sai da gidan in sai musu wani.
Ai Alhajin Allah, gidan ma da suke ciki fa ba ma nasu ba ne ba fa. Wallahi Alhajin Allah, wani abin tausayi. Wallahi haka mai gidan ya zo ya musu tijara, ya ɗebo kayansu ya dinka watsowa waje. Wallahi Allah mai imani in dai kalli abun nan wallahi sai ya tausaya. Wallahi tallahi.
Idan na fahimce ka dai, talakawa ne na gaske.
A talakawa ne tilsima kuwa, dan ni a rayuwata ban taɓa ganin talauci irin wannan ba. Wallahi.
Rayuwa kenan. Insha Allahu za a taimaka musu. Ka san rayuwa tana.
A'a Alhajin Allah, ko za sun ga canji. Tun daga yanzu gashi yanzu kana kan hanyar gidan da zaka je, gidan nasu da zamu je. Kaga ai zaka taimaka musu Alhaji. Ai alhamdulillah.
Muna sa ran haka in Allah ya yarda.
Yau nan zaka yi yallaɓai, akwai wata tsohuwar makaranta ce ko menene ne, muna ɗan karya kwanan nan dai zaka nan ne gidan. Yau nan ba? Yau miƙe sosai, to ga gidan can kaɗan shiga ciki.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
An tare da ne?
Lafiya.
Ai da lafiya.
Lafiya.
Mama ta koyi.
Wani.
Ta ce zan baki sako.
Nawa ta baka?
5,000 ne.
To ai ba haka nake bin ta ba.
Ta ce ki kira ta.
Na kiranta zan yi yan rena hankali, 7,000 nake bin ta, wai 5,000 za ta turo mu. Ki ajiye min kuɗi na.
Ai daman jira nake in samu dama kin ajiye kuɗin kin ɗauki kuɗi.
Ki bani kuɗi na. Ki bani kuɗi na.
Kin ga kina da ci hannu ɗaya? Kina cayin ki rinka cewa za ki rinka kamo ni? Na rantse da Allah zan ƙara ɓalla shi. Kuɗi na na ɗauka.
Ba na ce zan biya ki kuɗin ki ba ne, me yasa kin cika nema na da masifa ne?
Ko na gado ne kika ci shekara wajen ɗaya ki biya ni kuɗi na kin ki? Kina son cin bashi ba kya son biya? To kin biya ni yanzu. 5,000 ne nan kuma 7,000 ne.
Zan miki rashin mutunci, ki bani kuɗi.
Kin daɗe biki ba.
To karnakan gidana. Allah ya dare gari ya waye. Kun fara ko?
Kuɗi na fa na ajiye, ina shiga ɗaki kafin in fito ta ɗauke.
Me yasa kika ɗauka mata kuɗi?
Kuma ba kuɗinta na ɗauka ba. Kuɗin da nake binta na ɗauka.
Ke Liba, ba na ce ki biya ta kuɗinta ba?
Ba na ce zan biya ta ba, zan biya ta ai umma.
Tun yaushe na gaya miki ki biya ta? Ke kin san ko biyan bashi ladan da yake cikin sa? Eh? Ita da ta baki ba ta da ladan da ke da kika biya ta.
Ai ba biyan bashi bane wannan, ɗauka fa ta yi na matsa.
Zi, nawa ne kuɗin?
7,000 nake binta. Yanzu dai Allah ya yi na karɓa biyar.
Ba ni mana na ce, ba za ki bani ba?
To me zaki da su umma, ga sai yan dubu dubu da ɗari biyar.
Kawo in miƙa mata.
Zan buge hannunki fa.
Zan karɓa in miƙa miki.
To shikenan, ku yi abin da kuke so, tunda ke na ce ki ban, ba za ki bani ba, ban isa in ce ki bani ba. Naira 5,000 ne na. Nawa kike binta? To shikenan. Yanzu abin da za a yi, ke ki yafe mata 2,000.
Ke kuma ki bata 5,000. Wannan 5,000 ɗin ta riƙe shi a matsayin bashin da take binki. Kun ga yanzu tun da kuɗin rufin asiri na ne duka baki ɗayan ku. Dama masu NEPA sun zo jiya. Har sun hau sama za su yanke wuta. Na ta ba su haƙuri da ƙyar suka yadda suka sauko. To kin ga yanzu tun da Allah ya rufa min asiri ta gefen ku, sai ni ma in je in danƙa musu kuɗin su kowa ya huta. 4,500 ne kuɗin su. Yanzu in na cire 500 na ba su 4,500, saura nawa? Ba saura 500 ba? To ko fiye wata ma sha a cikin gidan nan.
Ni fa ban gane me kike nufi ba, mama. Kuɗi na ne fa da na karɓa na bashi, shine zaki ce zaki biya kuɗin NEPA da shi, ni kadai ce a cikin gidan. Wai me yasa kike min irin haka? Cap ijan, wallahi a'a, ba zan yadda ba kai.
Mama, in kika karɓa ban da ko na sa kati.
Ni gaskiya irin abin nan da kike min ba kya kyauta min. A ce a gida ni kadai ce nake da kuɗi, kina ganin na zaki ɗauke, kina ganin na zaki ƙwace, ita ba kya ɗaukan mata kuɗi. Tsakani da ni.
Allah ƙara. Duk da an rasa ai. Wallahi wata ran sai na ɓaɓɓalla ki a gidan nan.
Yawwa Alhaji, ga gidan can.
To ai kai za ka yi jagoranci, sai mu shiga.
To bari in je in wannan in faɗa musu.
Kai. Ka san mara lafiya ce, bai kamata mu wahal da ita ba.
Eh to, amma da in sanar musu dan shirya ko sai in zo in raka ka.
To shikenan, ba damuwa.
Liba! Liba! Liba!
Mene dala ka shigo gidan mutane ko sallama ba
Ke ba ka abin nan, mutumin ne Alhaji nan ne ya zo. Wallahi wanda zai bidiyon nan nake da dora sai ka shi yanzu da ka ashe mai kuɗi ne. Wallahi wata dan kareriyar mota ya zo da ita. A'a to, amma kin san yanzu yana nan a waje. Kan mu zo mai rigima da ke, gwara tun yanzu mu yi 60-40.
Saɓi. Wallahi sai dai a haƙura.
A haƙura?
In dai ba za a yi 50-50 ba, sai dai a haƙura.
Ke kin ga wahalar da na sha? Billahi lazi in ba yake da 60-40 ba, na rantse da Allah wallahi sai in haƙura.
Kai me yasa kullum macuci ne? Kullum sai ka cuce ni.
Wallahi ba ta cuta. In ke da haka shikenan, in ba ke da ba kawai.
Zo zo.
Eh?
Wannan ɗan wahala ne.
Wallahi ba dan wahala ba ne.
Kai ne dan wahala.
Ni ne dan wahala?
Eh mana, ai 50-50 ya za ka yi kullum ƙarancin haƙƙi na.
Ki ana taimaka miki ba kya ganewa. Kawai kin yadda da haka shikenan kawai, in ba ki yadda ba to. In ba ki abun nan ba a tabarar da garin wani abu ne a barar da shi. Ni ina ruwana ba ruwana ne je nemi wannan minal ne wannan minal, wallahi ita ma wallahi za ta yi wanko kowa.
Sannu baiwar Allah. Lafiya lauya cikin Allah ya saka. A to kai tunda ka rako ni sai ka je ka jira ni, na sallame ka ma yi magana daga baya.
Alhaji, ba komi, duk abin da zaka faɗa a gabana zaka iya faɗa a gaban shi, kamar ɗan uwa yake a wurina.
Ɗan uwa ma na jini, ba wai kama ba, ɗan uwa ne ba ma kama ba na ce.
Shikenan tunda kin ce haka, amma akwai wasu maganganu da nake so mu tattauna tsakanin ni da ke ne.
Ba komai Alhaji, zaka iya magana.
Baiwa Allah, tun lokacin da ya tura min bidiyon ki na ga halin da kike ciki, na ji Allah ya sa min ƙaunar ki. Kuma magana ta Allah, in aka ce ƙauna.
Alhajin Allah, idan ka haka ka kyauta, Allah ne kaɗai isan irin gagarumin ladan da zaka samu.
Saboda a rayuwata na daɗe ban ga macen da nake so irin ki ba. Idan kin amince kin bani wannan dama, ina so zan aure ki.
Aure kuma?
Ƙwarai kuwa, aure.
Aure Alhaji? A'a. Ai ba magana aure, magana ta gaskiya wallahi.
Ba komi Alhaji, ni na amince, ka rabu da shi.
To wallahi baki isa ba.
Aure kuwa, ni a ganina idan na aure ta zan fi bata kulawa. Duk hanyoyin da zan bi in mata magani zan yi mata. Ba nan ƙasar ba, Dukkan wasu ƙasashe zan iya kai ta in ɗau nauyinta domin ta samu kulawa.
Ba komai Alhaji, ni na amince zan aure ka. Duk inda za ka kai ni ma na yadda ka kai ni.
To ai misali ita ke ba za ki ma bayani ba, tana tafi wanda za ta aura. Kuma ke yanzu misali dan kin ga mai kuɗi kawai shikenan sai ki rikice ki ce wani magana aure? Ye? Wacce kuma ya za ki yi da shi? Alhajin Allah, gaskiya in zaka taimake ta ka taimake ta. Kuma bidiyon nan kaga na gaya ma na ce ma marayu ne da uwarta da ƙannanta. Kawai ka ɗebi wasu maƙudan kuɗi ka taimaka musu. Ka gane? Su samu su yi zaman su. Kaga kayi sadakatar jariya ko ba haka ba?
Kar ka damu. Bayan na aure ta, su kansu iyayen nata zan taimaka musu, zan tallafa musu.
Kaga Alhaji, ka rabu da shi. Na yadda yanzu ma zan shiga gidanmu in je in kira 'yan gidanmu su zo ku gaisa.
To da kike wannan magana ni kuma fa?
Ai kai baka buƙatar tallafi. Tunda Allah ya rufa ma asiri, kai ƙoƙarinka ka taimaka mata kuma ka kawo a taimake ta. Na haka ba wani abu ba ne wannan. Shin dama ba don Allah kai niyyar taimaka mata ba?
To haka ne mana, amma to in kin isa kada Allah ya mun gafara, wallahi baki isa ba. A ƙyale ni kika ce ai ko wallahi sai dai abun ya rushe, sai dai duk tashi.
Hello?
Wane ne kai?
Sunana Baban Yawa.
Yawa? To tafi can da yawa ka da Allah.
Ki yi haƙuri Hajiya, gani ne ya kamata in gabatar miki da kaina.
Ni ba ruwana da jero min sunayenka da kake yi, ba abin da sunayenka za su yi. Kawai ka gaya min dalilin da ya sa ka kira ni.
Hajiya, ni ne wanda aka baki namba na aka ce in kira ki.
To kai da ka san da haka? Ba za ka gaya min cewa Hajiya ni ne wanda aka sa na sa a nemo min direban da zai tuka mota ba? Sai ka tsaya kana ta min zancen banza zancen wofi. Ina ji.
Wani ne Mubarak ya ban namba ke ce in kira ki, ni ne direban nan da zaki ɗauka.
To yanzu ina ji, kai kana ina ko kuma ɗan ina ne kai ma tukuna?
Eh, a nan garin nake Hujjaju, ni haifaffen ɗan garin nan ne, kaf dangi na ban da dangi a ko ina sai a cikin garin Kano.
To in an jima kawai ka zo ka same ni a gida.
Kai lallai kutuba wannan haji masifafiya ce, haka zan yi aiki da ita? Na ce mata sunana Baban Ya, amma ne ma take ke mun tijara. Tunda an ce wa hamshaƙiyar mai kuɗi ce.
Wancan na ga kamar yana bushe, ana ko bashi ruwa akai akai?
Lahaji ana bashi, yanayin wazai garin nan ne, sun zafin garin nan.
Hajjaji.
Ah, Bangis, ya garin ne?
Allah gari lafiya kala, ashe kun
Ban kira ka ba ko? Wallahi mu faɗa maka wani kamsilan ƙauye ne nake ta faman nema amma yake ta yi min yawo da hankali sai yau Allah ya faɗo hannu.
Zai zo nan ne?
Eh, ya ce min zai zo.
Yanzu ya za a yi da shi?
Ina so ne mu wanke su wani manyan kuɗaɗe. Ta yadda ko da ba mu ƙara haɗuwa ba ba ni da matsala saboda na riga na ja rabona kawai.
Shikenan, yadda kika ci haka za a yi.
Na manta ban tambaye ka waya kuka da gaya ɗin na ranar nan.
Kai, ke dai ki bari kawai, gayan nan ya mugun ɗaga mana hankali. Wallahi ba nan da nuna mai jan wuya ne ni ma na buɗe mai ido ba zai ba gurin nan ba.
Amma kuma na san ba zai wani ɗaga maganar ba saboda yana da kuɗi fa sosai.
To Nuratu, ko ya ɗaga maganar nan wace hujja yake da ita? Nan fa wurin mutane ne, ba mutum ɗaya ba mutum biyu ba fa. So ba shi da wani hujja da zai ɗaga maganar nan, ya zai dole ya haƙuri.
Wallahi ba shi da shi, ka riga ka share hujja. Ba damuwa Bangis, ka je kawai idan ya zo muka gama zan neme ka.
To ba damuwa insha Allah. Amal. Amal, yau ba magana ne?
Bangis, ya garin?
Gari lafiya lau wallahi.
A ci gaba da hutu sai na ji.
Ba matsala, zaka je.
Waya na.
Haba Gibson, ai ni a tunanina kai da Liba kun zama ɗaya. Kuma duk abin da ta rarumo ai naka ne. Dan me zaka ce ba za ta auri mai kuɗi ba?
Gaskiya ba zai yi ba. Magana ta gaskiya mama, bara gidan gaya miki. Ita fa wannan da yake ganin ta ba wai na samo mata wannan Alhaji ne dan ta yi aure ba fa. Ko ba haka ba? Kin ga yanzu wannan yare da ke ganin ta, burji na da nata a haɗe yake. Mahaɗin arzikin mu ɗaya ne. Yanzu in ta riga ta aure ai na faɗa tsiya kenan. Na faɗa talauci.
Haba Gibson, idan ya aure ta me ka rasa?
Na rasa komai mana. Ai Liba da ke ganin ta ita ce mahaɗin arziki na. Birjin mu ɗaya. Yanzu ina rabuwa da ita na sake faɗa cikin matsala. So nawa zan gaya miki wannan maganar?
Ka kwantar da hankalinka. Ko Liba ta auri mutumin nan, ai ba ku rabu ba. Ana nan dai tare, kuma duk abin fa da ta samu, na san ba za ta taɓa manta da kai ba, da kai za a yi wadaƙarsa.
To bari ki ji na gaya miki mama, kin haifi ɗa ne baki haifi halinsa ba. Wannan ta yi aure, billahi allazi la ilaha illa huwa ta manta da ke nan gaba ɗaya, da ni da ke ta manta da mu, ta watsar da mu. Allah ta samu daula wannan.
Gibson, ka rinka faɗan alkhairi a kaina don Allah. Kai kenan kullum ka faɗi sharri a kaina.
Ke bari ki ji na gaya miki, a gaban umman ki na faɗa, ke algunguma ce, munafika ce. Na fi kowa sanin halinki in dai akan kuɗi ne.
Naji. Tun da ka ce ba za ta yi aure ba, yanzu kai me kake so a yi?
Ah, dama ai ba wani ba magana aure aka yi da shi ba. Kawai ya zo zai taimake ta ne. In gani kawai ya taimake ta ya tafiya su shikenan, kawai mu ci gaba da sabgogin mu na neman kuɗi. Ko ba haka ba?
To ke Liba kin ji. Kin ji abin da Gibson ya ce. Ki ajiye zancen auren nan kawai ku yi ta harkar neman kuɗin ku.
Ke yanzu Umma kin goyi bayan abin da ya faɗa? Haka zan yi ta yawo kenan in yi ta gantala a titi, wani mutunci na ne.
Ki Allah yi mana shiru. Yi mana shiru. Maza nawa ne suka zo suna neman auren naki? Za su zo saɗe saɗe da silifa. Amma ba ki ce kina son su ba. Sai na je ga mai kuɗi ya zo da zindime miyan mota. Sannan zaki wani zaki tafi ki cewa zaki aure shi. Wallahi baki isa ba. Haka zaki zauna mu zauna cikin talaucin mu. Birjina da naki a haɗe yake, mahaɗin kuɗin mu ɗaya ne. In kika kwantar da hankalinki, wallahi sai kiga muna zuwa America, London ɗin nan, su Dubai ɗin nan, muna ɗan canjo dalar nan. Wallahi Liba. Ko ya kika gani? Ki kwantar da hankalinki fa. Shawara ce mai kyau na gaya miki, ki rabu da wannan magana auren. Ba wani duka faɗa ba.
Ya isa.
Kai gashi nan ya taho.
Bari in ba ku guri.
Ki tsaya mana, zan ce masa ke ƙawata ce kawai, tare muke karatu.
Okay.
Kai gashi nan ya zo.
Assalamu alaikum.
Ah, zai yi ki zauna.
Sannun ku.
Barka da zuwa.
Yawwa Hajiya Nuratu.
Na'am, yau dai ga Nuratun ka ka gani. Ya ka gani?
Sosai ma kuwa, kin gani da ke kyalli kuma wata tauraruwa?
Da gaske? Allah dai ya sa ba zolaya ta kake yi ba, honorable.
Ba zolaya ba ne. Na zata san zo ma riga ku zuwa, gashi ma har ku riga ni zuwa ma na zan same ku a wajen.
Ba dole mu zo ba, mu zo mu riga ka zuwa. Ai ni na damu da kai ba kai ka damu da ni ba. Shi yasa dole.
Maka kin san matafiya 'yan ƙauye. Na ɗebo wajen ƙasa ne wallahi sai na tsaya aka ɗan wanke mini ita.
Daga gida ka taho?
Eh, kin san yau Litinin da yake sai na biya ofis muka wani dogon meeting da ciyama sannan na ƙara suna.
Wow, gaskiya na ji daɗi da ka damu da ni. To ya hanya?
Hanya ga ta nan mun biyo ta mun shigo birni. Ya gari. Wannan ita ce ƙawata da ke gaya mu?
Eh, ita ce.
To ya sunanta?
A'a, kaga. Na ruwanka da sunanta. Ni ba na son shishigi, ba na son shiga shar ba shanu.
Allah ya baki haƙuri, na ga kin ɗauki shi. Tambayar suna.
Ni bari in ɗan baku waje.
Da za ki tashi ina kuma za ki je?
Daga can zan je.
Gaskiya zan nemi yawan dawo birni saboda na gaji a kullum a ce sai na baro ƙauye nan na zo birni wallahi.
To ai ba wata matsala tunda kana da mota, tafiya ai bata fita awa ɗaya ba.
Ba maganar nisan tafiyar ba ne, kin san mu 'yan siyasa yana da kyau a ce mun samu security kuma mu ringa kula saboda yanayin security. Mu ringa kula da hanya shine yasa.
Eh gaskiya kuma da wannan, amma dai wace ni kam Wace kujerar ma kake?
Ni ne kansilan garinmu kuma ni ne speaker na garinmu.
Haka ne wallahi, ya haƙuri, ina da saurin mantuwa ne.
Bangis, ba ni ruwa da lemuka guda uku.
Wallahi Amal, tsoro nake a samu matsala.
Kar ka damu, ba wata matsalar da za a samu.
Kin tabbata?
Na tabbata.
Shikenan, jira ni ina zuwa.
Okay.
In yi magana da ke za mu haɗu kuma baki me yasa baki kai ni gida ba ke kawo ni?
Haba honorable, wannan ita ce fa haɗuwar mu ta farko. Tun a lokacin da muka fara magana da kai a TikTok, ya kamata a ce mun shaƙu kafin in kai ka gidanmu.
Hajiya Nuratu kenan, baki yadda ni ba dai kawai shi yasa baki kai ni gidanmu.
A'a wallahi, na yadda da kai. Inda ban yadda da kai ba, da ba zan kira ka ka zo ka same ni har nan gurin mu haɗu ba.
Gaskiya ne. Sannu da ƙoƙari.
Amin guys.
Malam, waye kai? Me taimaka da zaka sa hannu ka mare ta?
Tambaye take ji, in ke baki san ba ita sani.
Amal, me tsakaninki da wannan mutumin? Ina kika san shi?
Wallahi ban san shi ba, asali ma ban taɓa ganin shi ba sai yanzu.
Ni zaki kalla ki ce baki sani ba? Ba abun mamaki ba ne ki ce baki sani ba. Ko da yake kin san me kika aikata, ba komai.
Bawan Allah, wai me haka ne? Ya muna zo zaka zo ka tayar mana da hankali.
Alhaji, babu ruwanka, ba da kai nake magana ba, gurinka na zo ba, ka banni da waɗannan.
Ka san waye ni da kake gaya min wannan maganar?
Ina ruwana da ku kai waye? Abin da nake binta zaka iya biya ne?
Wani kuɗi kake binta?
Tambaye ta kaji, injin mota ta shekara 2 da na canza mata naira 850,000. Ta ɗauko naira 450,000 ta ban, ta sake kawo min naira 50,000. Shekara 2 da ke gudu na sake ganin ki?
To ita ina take da motar da zaka canza wa injin?
Kai da kake wannan maganar burbura ka suka cikin su nan ba wacce bata fi ƙarfin mota ba. Sun ga maka ba su da mota ne? Yanzu ina bin su naira 300,000. Na ga shigo wasu daga can gurin shine na biyo su nan, ba ma san tare kuke ba, wallahi sai ta biya ni kuɗi na.
Ok, to shikenan na ji. Nawa kake binta kuɗin injin motar?
A gaban ka na faɗi maganar nan, naira 300,000 muke binta. In ƙarya nake ma gashi nan ka tambaye ta gaji.
Honorable, wallahi wannan mutumin.
Ya isa haka. Wannan ta ce kusan ya ishe ni. Me 300,000, bari in ba sa kuɗin sai ya tafi kawai.
Kai, honorable, ka bar shi kawai ya kai mu gurin 'yan sandan. Ya za a ɗau wannan maƙudan kuɗaɗen a bashi? Tsoron shi muke ji da za a ɗau waɗannan kuɗaɗen a bashi?
A'a, ba na so a je wajen 'yan sanda akan 300,000. Akan 300,000 za a je wajen wani 'yan sanda? Ku bari kawai na same kuɗin, in ma ƙarya yake ji ya yi wa kansa. Ga mun account number ɗin da aka sama kuɗin, kai ne matsiyaci.
Matsiyaci ka ɗauke ni? Ina da sana'a. Ba matsiyaci nake ba da Allah malam, ko dan ka ganna haka haƙƙina nake bi.
Lalle ma gayan nan. In ban da cuta da zalunci daga ganin mutane ka zo ka ce wai wani wai kana bin kuɗi a baka kuɗi saboda kai tsohon ɓarawo ne?
Ni ba an gama matsiyaci ne da sana'ata. Da wannan haƙƙina ne dole sai an biya ni. Daina wani ka ɗauko wata wai kama ni ban ma da ingancin ta ba. Amma dai bari in sa ma ɗin. Samun kuɗi na 300,000. Ga wayata nan. A to ka tsaya mana duba an gani me da ka tura mun.
Allah ya isa.
Ya kamata ne Allah ya isa ba ke zaki mun ba. Kuɗi na shekara 2 sai yau aka biya ni kina da bakin magana. To ya kamata in kai ki gurin hukuma.
Malam, me kuma an riga an biya kuɗin ka, me ne kuma dogon magana, ka tafi mana.
A da Allah honorable, da Allah ya isa. Ka daina ganin dan kaban 300,000 za ka riga mun wani MPG muna fada kuɗin nan ba. Ka dai biya ka rage musu nauyi ne kawai.
Wai ba an kashe magana ba, ka tafi ka na ce maka.
Kai baka ji magana take gaya mun ba, shekara 2 ina bin ta 300,000 tana min Allah ya isa honorable. Ha ba haƙƙina ne dole a biya ni wallahi. Kai kuma dama tunda kaga yan farare dole aka mako a zo da kawai dan.
Na ji an ce za ki auri wannan alhajin da yake zuwa wajenki.
Haka ne, ko kina baƙin ciki ne?
Allah ya sauke. Na rasa wacce zan yi wa baƙin ciki sai wacce take ƙarya da rashin lafiya don a ji tausayinta a taimake ta?
Ai dai gwara ni kowa ya san abin da nake aikatawa.
Liban, ai duk lalacewa ta.
Gwara ni akan ki so 100,000.
Nawa ne ya fito fili ai. Ke aka san me kike aikata kike samun kuɗi? Kowa ya san ke ɓarauniya ce.
Ai sata bajinta ce, wanda isa ne yake. Ke da baki isa ba, ai gashi nan kin ɓoye a bayan rashin lafiya, ki cuci wannan ki cuci wancan. Me marabata da ke?
Kai kai kai. Ya isa, ba na so. Ai tun da na ga kin zo kin zauna kusa da ita, na san arina wai an saci zanin mahaukaciya.
To umma, ai ita ce ta fara zagi na.
Ƙarya kike yi. Kowa na san halin shi, ni na aife ku. Kowa na san halin shi a cikin ku. Ba ku da aiki sai dai ku zauna kuna taɓa junan ku tonan silili? Eh, wannan tayi kaza, wannan tayi kaza.
Umma, kina ganin ta tun fa da na karye a gidan nan take ta min rashin kunya, ni ko zan yi maganin yarinya a gidan nan.
Aikin jina mata magana kuma ta yi shiru. Ba ku da aiki a cikin gidan nan sai dai ku ta haushi kaman karnuka? Eh? Ai wani ne idan ya taba ku a waje za ku fita ku haɗu ku mai ɗan banzan duka, amma ba ku zo ku zama karnukan cikin gida, ba ku da inda za ku rinka haushi sai a cikin gida.
A gaya wa yarinya dai kuma faffasa mata baki a gidan nan.
To ku ci gaba da yi. Ku ci gaba da yi. Makwabta suna ji. Kun gani kun mai da ni uwar banza a anguwa, karnuka na sun sa ni a cikin gida sai faman haushi suke mun. Ku ci gaba da yi, in kun ga dama ku kashe kanku, ban da damuwa.
A nan kin ga ta shiga ta fito ba ne ba kike ta magana nan jangwal hannun yanzu ya dawo sabo.
Za ta yi bacci ai sai na ɓaɓɓalla.
Nuratu, yau mun ga ta kanmu, mun ga wanda ya fi mu cuta. Ƙiri-ƙiri an tura mai 300,000 ya tafi.
Aini har yanzu abin ganin sa nake yi. Ji bayan da ya zo fa ya fitittike. Ni wallahi na ɗauka da gaske bashin yake bin ki na da ya zo ya ce a bashi kuɗi.
Wallahi ban taɓa ganin sa ba, kuma ko kwabo baya bina. Ina ma muka ga motan da zai canza min injin.
Na sani Amal baki da ko mota. Amma wallahi ya bani mamaki yanda ya zo ya dinga yin abu. Mu muna nan mun tashi a tutar babu, mun zo mu samu kuɗi, amma gaba ɗaya shi ya kwashe kuɗin ma ya tafi. Shine abin da ma ni ya tayar min da hankali da wannan gayan.
Honorable naku ya tafi ne? Tun da nake ban taba ganin daƙiƙan 'yan damfara irin ku ba. Tun sanda na zauna kusa da ku, na ji kuna hira da wasu 'yan maganganu, na ce to lallai waɗannan wani suke shirya tugu za su damfare shi.
Amma kai me yasa zaka shiga cikin lamarinmu alhali ba mu sa da kai ba?
Na shiga cikin lamarin ne don in taimake ku, saboda ni ma damfara aiki na ne.
Ah, ka ga malam da Allah, kamar ya zaka taimake mu? Kai da kai mana sharri, ka ce kana bin ƙawata kuɗi, kuma shine zaka zo ka ce wai wani zaka taimake mu?
Da ban yi haka ba, da kun tafka kuskuren da za ku daɗe kuna da dama, don ko sisi ba za ku samu a hannun mutumin nan ba.
Wane kuskure za mu aikata wanda har za mu yi nadama?
Good, kin yi tambaya mai kyau Nuratu. Lokacin da na kawai Amal ta ɗauko Robert jeans guda uku ta to da su, a halin kuma na san cewar kuku biyu ne, me za a yi da guda ɗayan? Na tabbatar da cewar da ganin ku ɗan hannu ne ku, ta sa wani abu sinadari a cikin wani abu guda ɗaya na bugarwa ko na wani abu. Idan lissafi na zo daidai kuwa, abin da na ga nake tunani shi na ga ya faru.
To kai in tambaye ka, kana da matsala da hakan ne? Ina ruwanka? Tunda ba kai ne zaka sha shi ba.
Irin wannan tactics da kuke amfani da shi babban kuskure ne Nuratu. Ku sa samari kayan maye, ƙwaya ko wani abu, ku ɗauke musu kuɗi da waya da makamantan irin su, babban kuskure ne. Kun san inda matsalar take?
Sai ka faɗi.
Maybe a cikin samarin da kuke zuba musu maganin bacci, za ki samu mai ciwon zuciya, mai hawan jini da makamantan irin su. Kin ga yanzu idan wani ya kife, shi kenan ya riga ya tafi. To mai gari yawa ya kenan.
To da sai mu yaya da shi kenan idan har muna so mu damfare shi kuɗi.
Nuratu, wayo za ku yi masa mana. Ba ku gaida ne 'yan dabaru ba ne? Ne masa 'yan dabaru mu karɓi ₦300,000 cikin kwanciyar hankali. Ai wannan abu ne mai sauƙi. Na nuna muku yadda za ku ci kuɗin shi ne lakadan ba tare da kun sha wahala ba.
To so kake mu kama shi da kokowa ya ba mu ta ƙarfin tsiya kenan kake nufi ko me kake nufi?
Kin san me yasa na yi haka, Nuratu? Daga ganin wannan honorable ɗin, idan kuka sa mashi kayan maye a cikin lemon da kuka zo mai da shi, ya sha ya bacci, kuka sace mai waya, sai daga baya farfado. Ke kina tunanin zai yadda ne? Wa ya gaya muku ana cin kuɗin kansilan kawai a zauna lafiya?
To amma kai waye kai da har ka iya deal haka ba mu kuma taɓa ganin ka ba?
Kun gane ko? Irin wannan harkokin da kuke gani irin 'yan dabaru na ne. Shawarar da zan ba ku guda ɗaya, Nuratu, don kuka ci gaba da yin wannan harka ku kaɗai, wallahi wata rana za ku ji ku a prison ko kuma gurin hukuma. Idan da hali ku shigo cikin tafiya ta mai tafiya da ku tare, na ga za a samu abinci.
Ya kike gani? Ya fi mu gaskiya, kuma na ga kamar ya fi mu dabara a wannan harkar.
To, mun ji, ka bari mu shawara kawai.
Nan da yaushe?
Yanzu yanzun nan.
Wait, na ba ku minti 5, Nuratu. Ku je ku yi shawara. Don ku wuce minti 5, wala zan tafiya na. Dama so nake in taimake ku.
Sannu, barka dai.
Barka dai.
Sannu da zuwa.
Na yau ya kike?
Lafiya lau, an zo lafiya.
Alhamdulillah.
Ya gajiya?
Lafiya kalau. Sannu.
Yawa.
Kin san jiya tun da ban na barki har na koma gida ina tunanin yanayin da na barki.
Na ji daɗi Alhaji. Kana ɗaya daga cikin mutanen da suke tausayi na a duniya.
Ai Liba, ba ma tausayi kaɗai ba. Babban burina in ga na kasance tare da ke.
Tun jiya da ka zo min da wannan albishirin. Na gode, Allah ya saka da alkhairi, ba zan taɓa manta irin halaccin da ka mun ba.
Liba kenan. Ita ƙauna guda ɗaya ce. Liba, in tambaye ki mana. Wai wannan gayan da yake nuna cewar baya son maganar auren nan, ya kuke da shi ne?
Ba abin da yake tsakanina da shi Alhaji, kawai mutunci ne. Kwanaki wani abokin shi ya zo ya ce yana sona, don na ce ba na so, shi yasa baya son aure na da kai.
Haba. In ban da wawa, wa ya gaya masa ana soyayya dole? Kuma a yanayinki yanzu har an wani zai zaɓa miki abin da kike so?
Kawai Alhaji ka ƙyale shi, mutunci ne kawai tsakanina da shi, in ma bai yarda ba ai za a yi auren.
Na ji daɗin jin haka. To yanzu mu jira domin mu ga hannunki ya samu sauƙi, in ya so sai in turo manya su zo gidanku.
To Alhaji, na gode, Allah.
Bari in baki ɗan wani abu, kin san ku masu kya ɗan yi amfani da shi.
Na gode, Allah ya saka.
Amin ya rabbi. Kina da account number ko?
Eh, ina da shi.
Ki tura min, insha Allah zan tura miki miliyan 1, ki ɗan yi amfani da shi zuwa wani lokaci.
To na gode Alhaji, Allah ya saka da.
Amma Amal, a ganin ki kuwa za mu iya yarda da gayan nan?
Sai hana, in dai abubuwan da ya faɗa mana gaskiya ne. Kin dai ji bayanansa, ya fi mu ƙwarewa a wajen aiki.
Eh, na sani. Ya fi mu komai, ya fi mu iya aiki. Amma ni a ganina idan muka jone da shi, zai iya zaluntar mu.
Mu ba dolaye ba ne da zai cuce mu, ko mun haɗe da shi, ba za mu yi aiki da shi ya hana mu kuɗin mu ba. Sannan kuma ai za mu koyi abubuwa daga wajen shi ko?
Haka ne. Ni ma ina kwaɗayin ya koya mana abubuwan da ya iya. Shi yasa ma nake so mu je ni tare da shi.
To shikenan, ki je ki gaya masa mun amince, amma fa ki kafa masa sharaɗi. Kar ya zo ya mai da mu sofaye.
Ai ya zama ma dole ne in kafa mai sharaɗi? Ya zama dole. Mu je kawai. Mun je mun yi shawara.
Kuna tare da ni ne ko kuma ba ku tare da ni?
Za mu yi harka tare da kai saboda kana da wayau kuma kaga ka fi mu sanin abubuwa da dama. Amma dai akwai sharaɗi.
Me sharaɗin?
Yawwa, sharaɗin kuma shine duk sanda aka samu wani abu to daidai da daidai za mu raba. Ba zai yiwu ka ɗauki naka yafi namu yawa ba.
Ki kwantar da hankalinki. In dai akan kuɗi ne ni ba na da matsala, kuma ni ba haɗa mai ba ne.
Yawwa. Sannan kuma idan aka haɗa deal za mu fita, kuma ba za ka je ka anso kai kaɗai ba. Idan za a je tare za mu tafi, idan ma har bana nan to Amal za ta tafi, za ku tafi tare.
Ni bari ma dai in gaya muku, za mu iya zuwa mu daki deal ɗin ga kuɗin sun min ƙananu da yawa, mu haɗa duk in bar muku wallahi.
Amma dan Allah, maganan kuɗin da ka karɓa a gurin honorable, ya kamata a ce a ciki ka ba mu wani abu daga ciki, saboda ai mu muka kawo shi ko?
Nuratu, ko baki magana ba, ai bai kamata dama ci kuɗin ne kaɗai ba. Tunda ai ban san shi ba, dalilin ku na samu kuɗin. Kada ki damu, ku bani account ɗinku ko kuma ki bani account ɗinki sai in sa miki 200, sai ki ba ta 100, ku ci 100 100 kawai. Ku rage mu gani, dan da ma ina da kuɗi ma ba zan karɓa wannan 100 ki gaba ɗaya zan ba ku kuɗi, amma dai yanzu zan ba ku 100 100.
Ba damuwa, 100K ɗin.
Nuratu! Nuratu! War za ku fita ne?
Wala Bangis, mun gama abin da ya kawo mu, tafiya za mu yi.
To, haka da wuri? To, amma kwana biyu na je ku shiru, lafiya dai kuwa?
Wallahi yanayin aikin ne, komai ya tsaya, shi yasa ka ji mu shiru.
An samu matsala ne?
Babu wata matsala da aka samu, kawai dai akwai abin da ya faru ne, mun canja wannan plan ɗin ne.
Shikenan, ni yanzu an ajiye ni a gefe kenan?
Haba Bangis, ai kana da amfani. Bayan da za a ce mun ajiye ka a gefe, a duk lokacin da amfanin ka ya taso za ka ji mu.
Shikenan, na san ban da matsala da ke.
Bangis, ka fi mu son kuɗi.
Ta ba zan fi ku son kuɗi ba bayan matsaloli na sun fi naku?
Wallahi babu, kai matsalolinka kawai ka sani, amma kawai duk matsalolinku nan da kuke gani nawa ya fi naku. Kawai dai mu yi magana, mun tafi.
Allah ko? Shikenan, ba damuwa, sai mu magana. To dan tsaya mana ki ji, dan yi min wani abu mana.
A kai ma ka san halin da ake ciki.
A'a. Har ya tafi?
Wa kenan?
Shi wanda ya turo aka kira ki kika je gurin shi.
Ni babu wanda ya kira ni. Wani ne fa na aika ya dawo, na je na karɓa.
A'a, ka ki rena min hankali mana. Ina fatse duk abin da kuke, ina laɓa ina kallon ku. In gani?
Baba wani abu ya bani ba, sako na tura kasuwa na fita na karɓa.
A a a a a. Masha Allah. Aihuwa tai rana. Aihuwa tai rana. Ayyiriririr. Kar makwabta su je ni. Ke inda haka kike yi, in za ki shigo ki shigo min da abin duniya, amma da kin tashi sai ki shigo min hannu rabbana. Ai yanzu na san aihuwa ta rana.
Kuma ba na so in taɓa mishi kayan shi ne, idan ban aure shi ba kin ga sai na miyar mai da kayan shi.
Ki mayar mishi da kayan shi? Wa ya gaya miki yanzu ana maza in ba su aure ka ba suna karɓan kaya? Zamanin mu ne idan kika karɓi kayan namiji sai kin biya in baki aure shi ba, amma yanzu da kin cikin ci banza, ai zamani ya canja.
Kuma da dai kin bani na ijiye mishi kayan shi. In ban aure shi ba kuma ya za a yi kenan, an ci kayan shi a banza?
Ke zan ci ubanki. Zan ci ubanki na ce idan kika yi wasa da ni. Eh? Dan me zaki rinka min bakin ciki? Me amfanin aihuwar? Ledar ma da aka baki kika ba ke kika siya ba kina bakin ciki? To bari ki ji in gaya miki. Wallahi duk lokacin da kika shigo min da abin duniya gidan nan sai kin fi daraja. Idan ko baki shigo min da abin duniya ba, wallahi ke da banza ɗaya kike. Ai ba ku da amfani yanzu illa ku nemo ku bani ina daga zaune. Kai! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin ga yanzu dai tunani ya wuce naki. Ni in kullun zaki shigo min da wannan ban da lokacin ki.
You guys, gashi mun fara sabawa kuma har mun zo muna ta dan cilin muna waye. Ya kamata a ce gaskiya kun bani tarihin ku saboda hali na rayuwa. Kin gane, kada mu zauna irin da doll ɗin nan.
Haka ne, amma kai ya kamata ka fara ba mu naka tarihi kafin ka ji namu aiki.
Tarihi na is very simple. As usual, kamar da kuka sani, sunana Baban Yawa aka Hozla. A iyayena, ma'ana mama na 'yar Ghana ce, babana ɗan Togo, kasuwanci ya kawo su nan ƙasar, suka zo suke kasuwanci. So kuma suna cikin kasuwancin Allah ya ɗauki su duka biyun, Allah ya musu rasuwa, ba su da kowa, babu kowa yanzu dangina a nan garin.
Sai yan uwan babana da suke Ghana suka ce min zo mu tafi can. So gaskiya kuma ni na fi saba a nan da rayuwata da komai, can ma ban san kowa, gwamnan ina da abokai. In fact dai ina son gaya miki ne ban da kowa, ko da kina nema na inda baki ganni ba to kawai baki ganni ba. In ma aiki ne maka ka ke neman wani ba za ka kowa ba, ni za ka gani, in ba gani ba kawai sai dai kai Allah ya isa. Wannan shine takaitaccen tarihi na. I hope.
Eh, mu ma ba sai mu raina mishi ba. Ni ma dai iyayena ba 'yan ƙasar nan ba ne. So ko ni ma dai ba su gaya min daga wace ƙasa suke ba. Yanzu haka ina zaune tare da mahaifiyata ne, kuma mahaifina yana can wajen aiki, soja ne, kaftin ne.
Wow, masha Allah, masha Allah. To what of you fa, my sister Nji?
Ni a gidan marayu na tashi. Ban san iyayena ba kuma bani da kowa. A nan na gama rayuwa na sai da na girma na fito. A taƙaice dai bani da kowa.
Kai, labarin ki abin tausayi. Wow, fantastic. To, gaskiya na ji daɗi. Amal da Nuratu, because tarihin ki da muka bayar kika kula duk yayi zama iri ɗaya da na juna. Kowa ba shi da iyaye, ba shi da yan uwa a garin nan. Ma'ana shine kasuwancin mu da za mu za a fi tafiya daidai. In dai kuna tare da ni Baban Yawa, in Allah ya da ku da talauci har abada, saboda ni akwai yan dabaru da hanyar da ake bige-bige na samu. Kawai abin da nake ba ku bani haɗin kanku. Dama ba na so a ce wasu take da iyaye ko wanda ko kina da uwa ko uba a raye za mu je mu jango rigima su sa baki su ya tsine miki ko wani waye.
Ko kuma idan ka gudu a zuwa ce za a kwashe iyayenka ba, to ba mu da su.
Dole kin kike da an ci za a kwashe iyayenka ba zai halaka ba.
Za ka dawo.
Ku kaɗai ne, ni kaɗai ne, duk rigimar da kuka bantaro a ranar ma za mu iya barin gari. Ko sannan kin gani dai haka ne babu wanda muke jin tsoro yanzu.
Babu. Ballantana ko mun yi a ce za a kwashe.
Yawwa. Mu kaɗai ne wannan. To akwai 'yan dabaru da yawa. Na ji daɗin wannan turusun ɗin kanku da kuka min da kuma nawa. Kwantar da hankalinku, za mu ci, za mu sha, za mu yi wa ƙara. Akwai da ni na san in muka kwanto ruwa da ni da ku za mu gudu ne mu bar garin. To ba wanda na san inda na samu dangin mu. To hauka muke ana kuɗi a gari mu mun zo nan kai muna ta abin nan. Wurin Hajiya na zo.
Hajiya?
Eh.
To bismillah.
Yawwa.
Tana ciki.
Tana ciki? Ah, wallahi guri mai kyau. Sanajiya.
Sande.
Ni ne sabon direban nan da aka ce za a turo.
Oho, kai ne wanda muke jira?
Ni ne.
To, ka ce ka iya mota.
Na iya mota sosai ko Hajiya.
Ka iya mota sosai, ka tabbata ka iya mota?
Insha Allah ba matsala, za a ja ki duk inda kike so. Hajiya, tuƙi da ya miki. Son zama da ke, ba na son abin da zai bata miki. Kina cewa wai in tafi ran nan, Hausar da kika ne ta daga min hankali.
Na ce me?
Kika ce in tafi a hankali kuma kada in tafi a hankali.
Eh mana. Kada ran kada ham, ai shine ake magana kada ran, ko baka jin Hausa ne kai? Bagwaran ina ne kai? Ai ce aka yi a tafi a kar ai gudu kar ai rashin gudu. Shine kaga daidai Mr. Da'a, kar ai gudu kar ai rashin gudu. Kada ran kada ham.
Yanzu wannan tafiyar da yake ta miki ko kuma a ƙara wuta?
A'a, haka dai ba yawa ba yabo ba fallasa.
Gaskiya Hajiya za ki ƙara min albashi dai ana irin wannan wallahi.
To kai daga fara aiki kai za ko mu daidaita da kai. Kai ma kaka bi sahun sauran fa. Ka mai da hankalinka.
Ya haƙuri Hajiya.
Ka bari mana. In kama ta kama a ƙara maka ai ba sai ka yi magana ba. In na yaba hankalinka da yanayin aikinka na ji daɗi ba za ka san sanda zan ƙara maka ba, sai dai ka gani kawai.
Wai Hajiya, duk kwanakin da kuka har ki yaba hankali na ba kenan.
To ka fa fara isa ta kuma.
Ya haƙuri, ya haƙuri Hajiya. Ga wani rami nan in shiga a hankali.
Ka faɗa.
Yawwa, ya isa, nan ne gidan.
To Hajiya ne. Yanzu za mu shiga ciki ne tukunna?
A'a.
To.
Ba shiga za mu ba. Ni ce dai zan shiga cikin gidan. Kai ƙoƙari kai sauri da Allah ka je ka ɗauko min yarinyar na a tasha.
Yanzu nan kuwa, ya sunanta ma kika ce Hajiya?
Asabe.
Asabe.
Eh.
Insha Allah yanzu nan. To ba mu.
Da Allah ka ɗauko ta.
To shikenan.
Sai ka dawo.
Na gode.
Yawwa.
Na gode.
Yawwa.
Na gode. Yadda aka yi wannan ce bakuwar Hajiya da ganin wrong combination ɗinta za ta yi waye-waye ta shigo. Bari in je in taro ta. Sannu. Ke ce bakuwar Hajiya? Ke ce kika zo da su ƙauyen Hajiya? Wanda za ta baki gudunmawa na biki ko? To ni direban Hajiya ne. Yanzu ki zo mu je, ni kuma zan ɗauke ki.
Kai ɗin wane ne?
Ni direban Hajiya ne, zan cinye ki ne. A'a, mu je da Allah. Kin sha hanya Asabe, garin ku da nisa.
Da nisa, tun safe muka taho fa sai yanzu muka sauka.
Asabe, wai ita Hajiya yaya kuke da ita ne?
Ƙanwar kakata ce.
To, kin taɓa zuwa wajen ta ne?
A'a, ban taɓa ganin ta ba. An ce dai wancan karan ta zo sha'ani garinmu, ta zo ta koma, amma dai na ji labarin an ce ta zo, amma ni ban ganta ba.
Dama rayuwa haka take. Kana da ɗan uwa a nesa, kai ta tunanin cewar wata ran idan ka zo zai taimake ka. Kin ga rashin sani ya fi dare duhu. Kin ga maimakon ɗan uwa ya taimake ka, sai ka ga ya cutar da rayuwarka. Haka rayuwa take dama Asabe.
Me kake nufi da haka? Ban gane ba.
A ba matsala, kada fa ki damu. Kin san wata maganar ba a faɗin gaskiyar ta, saboda in kin faɗa mutum gaskiya zai jawo shinka. Shi sa kawai kika ji ina ɗan cuccuɗa maganar tawa.
Idan ka san wani abu akan ta, ka taimaka ka gaya min. Ka gani ba uwa ce a nan garin, ban san kowa ba, ita kanta je ban taɓa ganin ta ba.
Kada abu ya taso a ce ni na faɗa. Kin ga babu daɗi a ji magana a bakina ko Asabe?
Duk abin da ka gaya min in dai zai taimake ni, na maka alƙawari ba zan faɗa wa kowa ba.
Bai kamata dan kuna da 'yar uwa a nesa ku riƙa tururuwar kiranta kuna cewa ta baku kuɗi, kuna da buƙatu da waye ba, kuma duka cikin ku babu wanda ya taɓa bincike ya gano sana'ar da take yi. Daidai ne?
Gaskiya ne, amma ita Hajiya mecece sana'a ta dan Allah?
Shine abin da nake so in gaya miki, amma gaskiya ina jin tsoron ban san yadda za ki kalli abin ba.
Duk abin da ka gaya min wallahi ba zan gaya wa kowa ba.
Kin yi alkawari duk abin da na faɗa miki ba za ki gaya wa wani ko ita Hajiya ba?
Ne na yi alkawari.
Hajiyar ke gani kan surgumin yan shan jini ce a garin nan.
Shan jini?
Shan jini da kika sani sosai.
Dan Allah dan Annabi ka tsaya in sauka, gida zan koma, wallahi na fasa zuwa gurin nata.
Zan tsaya ki sauka, amma shawara ki koma garinku. Kuma ko kin koma garinku kada ki sake kiranta, ba ke ba ita, saboda matar na gaya miki shan jini take yi ba.
Ke. Baby. Ina za ki kike sanda?
Dama za mu je mu yi ƙauyawa ne. Biki ne za mu je.
Za ku je ku yi ƙauyawa. Kin ga shigar da kika yi kuwa? Ke Zainab, gaya min gaskiya. Yanzu wa yake wani ƙauyawa? Ai an wuce gurin. Zamanin da ne. Yanzu kai ya waye.
A'a, mama ana yi. Tun da gashi mun ma shirya za mu je.
Gidan wa za ku je ƙauyawa?
Baba wata ƙawata ce biki santa ba, aure za ta yi.
Zainab, ko dai kin fara halin yar uwarki ne? Sai dai kawai ku fita ku samu kuɗi ku cinye ku kaɗai ba kwa bani Zainab.
Amma dai mama kin san duk abin da na samu sai na kawo miki rabon ki ko? Kuma kin san kuɗi na ke kike cinyewa ko?
Zainab da ne kike bani, amma yanzu ai kin yi wayo. Tun da kika san daɗin kuɗi, to kwa ni ma dole in rinƙa bibiyan ki sau da ƙafa in ga miki.
Ni dai yanzu kin ga mu zancen nan. Bara in je in dawo, jira na ake.
Kin ga ina mutumin naki?
Shiwa.
Shi baban yawa.
Shi ba baya ma nan fa baya ga.
Ai daga an ga kin zargel a gidan nan, kare ba lamba.
Shi ya kiran. Zainab, ina fa jin wayar da kuke yi. Duk abin da kuke faɗa ina ji. Kar ki mai da ni shashasha. Za ki je dai ki samu mutumin, amma dai ki gaya min me kuke kulla.
Ni mama jira na suke, kin ga kawai sai na dawo. In na zo sai mu ƙara magana.
To a dai shigo da leda, ba fitar banza ba a ɗauki gyale fi an fita a dawo min gida. In ga hannu da abin
Yanzu kai tun da ka kawo ta, tashi za ka yi ka tafi, ka je ka zauna ka sai na neme ka.
Na ce da Hajiya wai dan zauna mana, yaushe baƙuwar nan za ta tafi ne?
Yau na ji ikon Allah. Wai kai wani irin direba ne? Yanzu baƙuwar ta da ta zo kai ne za ka kake faɗa mana yaushe za ta tafi, ko doka kake bayarwa yaushe za ta tafi?
Ai na gani Hajiya wani ne na kawo ta, kada sai na tafi a kira a ce min na yi nisa, a ce min zo in mai da ita.
Wai kai da aka ɗauke ka aikin nan kai baka san doka aiki ba ne? Baka san ƙa'idojin aiki ba? Yanzu kai ne kake ba da doka cewa kana so ka tafi, ko ni ne da na ɗauke ka aiki zan baka doka cewa ka zauna ka jira, ko kuma a'a na sallame ka tafi? Ni ne mai sallama ka in na ga dama, ni ce kuma mai cewa ka zauna ka jira. Saboda haka yanzu ban sallame ka ba, ka tafi ka nemi guri ka zauna ka jira sai na neme ka.
To shi kenan. An ajiye kullum ko tafi da shi.
In ka ga dama ka ajiye, ka ga dama ka yar.
Sai an jima.
Sha-sha-sha ne. Yau fa aka ɗauke shi aiki a gidan nan, amma har wani ƙwarin gwiwa gare shi na tambaye-tambaye a gida. Wani ai shashanci ne. Ya fiye wannan, ya fiye rawa kai wallahi.
Ya sai haƙuri, irin waɗannan mutanen sai ana yin haƙuri da su.
Yanzu kin ga yarinyar nan Asabe, na ce a je a zuba mata abinci. Na san yanzu ta gama cin abinci. Ki je ki same ta, ki duba mata kaya masu kyau a cikin kayan ki, ki wanka ta canja kayan jikinta. Sannan kuma duk da haka ki ɗan warin mata wasu ki ajiye. Ba kayan kirki a jikinta. Ki je ga nan shigowa.
To shi kenan Hajiya.
Ina rawar kan direban nan ma anya za mu daidaita da shi, ya fiye rawar kai wallahi.
Akwai matsala fa.
Me ya faru?
Matan nan ta sani a gaba sai tambayoyi take mu.
Ai dama dole za ta miki tambayoyi, haka Allah ya yi ta. Akwai abin da ki gane a cikin tambayoyin da ta miki?
Ni fa duk tambayoyin da ta min fa amsa ba daidai na bata.
To kin san menene? Hakuri zaki ki lallaba ki koma gurin matan nan kawai ki ce mata ta baki abin da ta yi niyyar za ta baki. Idan ba za ta baki ba sai ki tattara sai ki zo mu tafi mu.
Kana ji? Maganar Allah ne na fara jin tsoro. Matan nan tsoro take ban. Kawai mu kama hanyar mu tafi mu ƙyale ta. Idan matan nan ta gane ni ba jikar ta bace ba akwai matsala fa, za ta iya kira mana 'yan sanda fa.
Ji yanzu saboda Allah mu je gidan soja mu haɗa mu je gidan soja mu share kyar sai a gidan wata tsohuwa ne da firgita kina cewa dan sanda. Ya haƙuri zai final abin nan. Kada wahalar da muka sha mu plan din mai rushe.
Gaskiya ba zan iya ba ban yawo.
Har gidan soja muka je muka tsallaka sai gidan wannan tsohuwa ne zai firgita mu.
Ai gwara mu sha wahalar a banza da a ce mu shiga hannu, wahalar da za mu sha a hannu sai tafi wacce muka sha yanzu.
Ni ma san kyau tsoro ba sai je ka lallace ba gaskiya. Ya kamata in haka ne zan canza ki wallahi.
Kai in baka kayan mana ka shiga ka je ka.
Ai da zai yi ma da ni na sa kayan ne wannan aiki.
Ba son kuɗin kake ba ke.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Yawwa sannu.
Dan Allah taimako nake nema.
Taimako? Wani irin taimako?
Kuɗin mota aka taimaka min koma garinmu.
To, ina ne garin naku?
Da nisa can ƙauyenmu ne.
To, me ya kawo ki garin nan kuma har kike neman kuɗin motar koma garin ku?
Na zo gidan wata kakata ne.
To, baki san inda kakata ki take ba ne?
A'a, kawai dai akwai matsala ne shine zan koma.
Ba zai yi ku haɗu ba? To me yasa?
Kawai dai akwai matsala ba za mu iya haɗuwa da ita ba ne.
To, dama baki san gidan ba ne kika zo ko kuma dai kawai baki ga gidan ba ne?
Kawai dai ban gane gidan ba ne ba.
To yanzu so kike A nema miki gidan ko kuma a'a komawa kike son yi ko?
So nake daga taimaka min da kuɗin mota na koma kawai tunda ban sami gidan ba.
Kinga, idan kina so na taimake ki, to ki fito ki faɗa min gaskiya. Gaskiyar al'amarin abin da ya faru.
Direban Hajiya ne shine ya gaya min.
Ya ce miki ne?
Ma dai zato na kenan, saboda Hajiya mutuniyar kirki ce. Wataƙila ina ga direban ko shari yake so ya miki.
Kinga, baiwar Allah, bari na faɗa miki gaskiya. Duk wanda ya faɗa miki wannan magana, to gaskiya ko ƙyashi ko baƙin ciki ko kuma yana miki hassadar abin da za ki samu. Dan babu wanda bai san Hajiya ba a garin nan. Hajiya mutumiyar kirki ce kuma ba ta da wata matsala. Daidai in hassadar abin da za ki samu yake miki to shine. Amma waye a zuwa ya ta miki wani kama kama da ƙarya ne.
Ni ba kuwa ce, ban san kowa a garin nan ba. Dole abin da ya gaya min da shi zan yanke hukunci.
Ba za mu cuce ki ba, za mu raka ki har gidan, babu kuma abin da zai same ki.
Ya ce fa shan jini take yi.
Kin ga, ƙarya yake yi, wannan matar kowa ya santa tsohuwar arziki ne, babu wani mummunan abu da take aikatawa.
Kinga, ki kwantar da hankalinki, ba abin da zai same ki.
Ah, mutum ya haka?
Ban ya aka ne, naji ana knocking.
Wallahi ka san yaran nan yan iska ne, su ne kawai suke mutane knocking.
Wallahi haka suke da muguwar takuran nan.
Wayan da ka tashi kenan, big boy.
Wallahi babban mutum, sai yanzu na tashi.
Kai, ya ne wai?
Kamar ya ina za mu je? Ciki za mu shiga mana wajen Hajiya.
Kana so ka zo gurin ta?
Kamar ya kake mana irin wannan tambayin?
Shine wallahi shine direba nan da ya gaya min maganar nan.
Au kai dama kai ne dan renin wayan nan da ka zo kana ta rena mata wayo, kana ta wani gaggaya mata magana baƙaƙi akan Hajiya. To bari na je na samu Hajiyan na faɗa abin da ka ce mata.
Kai da Allah malam daga ta kai kana na kai waye ne da ka zo gurin Hajiya ne? Ramin arne, me ya faru, me kake nema ne?
Saboda ka san me ka shuka shine yanzu kake so ka hana mu shiga ciki ko? To ai ba gidanku ba ne, kai ma baka isa ka hana mu shiga ciki ba wallahi.
Ko ma me na ga mata na ruwanka?
Baban yawo me faru?
Wannan gane wai zai yana wurin Hajiya sai wani zazzare min mutane ido yake.
Kana ji, kai ina ruwanka? Ka bar su su shiga mana su je su same ta. Ina ruwanka in sun je sun same ta, bar su su shiga. Zo mi magana, ku je ku sako ganta.
Ku je, ku je, je. Ki yanzu kin san menene? Sun bi mu raba. Za wuce kuɗin nan je. Kin gane?
Wayyo Allah na.
Wai nawa ne kuɗin nan ne?
Kamar ya baban yawa. So kake mu tsaya anan muna kasa kuɗi. Yanzu in matan nan ta fahimci abin da ya faru ta turo mutanen nan suka biyo mu fa kama mu fa za su.
Babu abin da zai faru, kuɗin nan kasafta su nawa ne da Allah?
Ga su 300,000 ne.
300,000 ce?
300 ta ban.
Kika ce min 500.
A'a, kuma a hakan ma 300 sai da na haɗa da zan kwana, na haɗa da magiya sannan ta bada su.
Shi ne, ai dama ke yaran ki ne kin saba, yanzu kawai da baki ban nan da ban nan raba mana.
A'a.
Kamar ya?
A nan za ka raba su. Mu kasa shi a nan gurin, ka ɗaura bankan ɗaurawa.
Kai.
Ai mun yi wanda ya fi wannan ma. Mun raba kuɗi a cikin Napep ka ƙiba. Mun yi akan titi dan meye nan filin Allah ta'ala mun raba, ai ba matsala bane.
Sai in ba kaddara ta bi wannan tijaji da ke ma ya kamata mu
Yanzu da na karɓo kuɗin ba. Gaya min nawa ne kaso na ni in yi buna sai
100,000 za ki ɗauka ki ban 100,000.
Wannan ne kuma baka isa ba. Daidai zan kasa, ka ɗaura rabi in ɗaura rabi.
Ni fa na kawo dillin.
Ka duk da haka kai ka shiga ka sha wahala, kai yawun bakin ka ya ƙone kai magana, ai duk ni ne ba kai kai ba. Yanzu bara in ɗauka.
Da zaki kuɗin ki ya fito ki wallahi.
To daman mana.
Hauka aiki hajiya, miliyan 1 wasa ne?
Yaushe zan raga masa ɗan nan?
Yawwa, shi ne.
Ai kai dai ba abin da zan ce da kai ɗan nan sai dai in ce maka mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Komai hajiya.
Ka je ka zauna ka jira ni, ka samu guri ka zauna, zan dan sallame ka kai ma. A cikin ido ake tsawuriya.
Gaskiya ne.
Ko ba haka bane? Kai ma wannan abin arzikin da kai, Allah ya raba ka da zuri'a ka lafiya. Na gode, na gode. Kuma ka rinka leƙuwa kana gaishe ni jifa jifa.
Allah ya saka.
Yawa, na gode, na gode sosai. Yawa. Ke kuma bari mu zo sai ki je ki shiga.
Zi, idan ba za ki haƙuri ba kuma ki bi komai a hankali, gaskiyar magana zan daina aiki da ke. Ke ba ni da aiki kullum sai korafi, ha ba da Allah.
Ai ka faɗa haka ya fi so dubu. Idan ba ni da mahimmanci a wajen ka da tuntuni ka je ka nemi wata kun ci gaba da harkollolin ku tare. Amma da yake ina da rana, kullum faɗa kake ka gagara rabuwa da.
Oh, dan kin ga ke kaɗai ce sa kullum ke mun wulakanci.
Ba wulakanci nake yi maka ba. Aiki na maka, hakkina nake nema a wurinka. Don haka ka ban hakkina.
Shikenan zan ɗauki haƙin kina baki. Dama bari ne sai mun zo ƙofar gida in ɗauki kuɗin ki in baki, kada in baki a cikin mutane ki mun tijara. Ni kuma na san zan shaƙi numfashi wallahi in rugurguza miki baki. Tunda kin san ba haƙuri gare ni ba.
Ka karya ni. Da ana ji wanda yake magana. Ana iska mai kwari yanzu fif za ta ɗauke ka tafi kai. Kalle ni, tsoka ce isasshiya ga kwantacciya a jikina. Ka ce zaka mashaƙe ni, gwara shaƙe ni ka ga mai shaƙuwar ce.
Ke Zainab, wani irin iskanci kenan da wulakanci da tozarta kai. Kullum ku ba ku da aiki sai dai raba abin faɗe a anguwa? Ku har kai ma baban yawa a matsayinka na namiji kana biye mata kuna cece ku ce a bakin ƙofar gida.
Ai ni umma ma bari ga miki gaskiyar magana, na fara gajiya da rayuwar Zi. Wallahi dama ina muna cigaba da mu'amala ita ne saboda ke da wani waye. Ma ki kwanta da hankalin ki, zan sallame ta din ta kawai da muke, kowa ya kama gaban shi.
To ai shi kenan, tun da haka ne ni da ku rinka barin abin faɗe a titi, gara ku shiga gida in rufe muku ƙofa ku da ku. Ya za ku rinka min haka? Ai wannan ne kuke zubarwa da mutunci. Baban yawa, me kake babboyewa?
A ina training ne umma. Wallahi caja ce na so da kasuwa, shine na zo na dan wuto ta cikin.
Ai an ce in kana so ka san mutum, ka san wa yake mu'amala da shi. Wato kai ma ka koyi munafurci irin na mutumiyar taka ko?
Ba munafurci da koya ba. Na gaya miki caja ce na so da kasuwa.
To ai shi kenan, caja ce.
Shikenan zai mu bar maganar nan da Allah. Kin gane yanzu wurin baki na ka san kuɗin da muka yi da ke. Sai ki yi abin nan. Kamar yadda muka yi da ke dama zan baki 50% ne a cikin kuɗin nan. Saboda haka kuɗin ki ya kama naira 50,000 da ke su zai.
50,000 ɗin banza? To wallahi bari an gaya maka wani abu. Idan har baka bani 250,000 ba yanzu nan zan kira mama gaba ɗaya ta zo ta sa kuɗin nan wawa kowa ya rasa.
Wai ke Zi, dan girman Allah duk da muka samu kuɗi da ke sai mun samu matsala ne. Na ji shi yanzu nawa ke so in baki?
250,000.
Okay, to yanzu ga 50,000 zan cika miki 200,000. Na yadda zan baki da Allah ba na account number, tura ma account number.
Kar ma ka ba da mana.
Wallahi zan baki.
Kaga aiki da cikawa.
Zan baki. Tura ma account number kin sa miki 200,000. Ni dan Allah ki daina haya gaga kya bazi dan yi murmushi mu ne tunda mun.
Ni ba gaisuwa ka nake so ba, ba wai gaisuwa ka nake so ba. Ka tsaya ka ji ni. Wannan da ka kawo min ka ce a matsayin direba, to ya zo ya damfare ni ya gudu.
Baban yawa, anya shine kuwa hajiya, macuci kuma.
Kana nufin ni ne zan maka ƙarya? Ni ce nan zan maka ƙarya? Har kai ka isan maka ƙarya? Eh?
Inna lillahi. Inna lillahi wa inna. Baban yawa?
To ka saurare ni da kyau ka ji. Ka sa a nemo shi, ka je ka nemo shi duk inda ike. Idan ko baka nemo shi ba, ina tabbatar maka ni zan sa a kama min kai. Idan aka kama ka, kai za ka nemo shi duk inda yake, tunda bakin kuɗi kai ka san inda kake, baka san shi ba ka ɗauko shi ka kamo.
To ba damuwa hajiya, duk inda baban yawa yake in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, bari kawai zan kira ki Hajjaju, zan kira ki, zan kira ki.
To ni dai na gaya maka ka kawo min shi lalle lalle, in ba haka ba to kai ne ina jira.
Baban yawa?
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum salam. Barka da zuwa.
Yawwa.
Yau kai ne a gidanmu?
Wallahi, ai ƙwarar ce kawo ni gidan naku. Ba da kin ce sai jiya za mu haɗa, ko iya ta ba za ki gani ba.
To ai can ɗin ma gida ne.
Yanzu haka daga nan idan muka fita can za mu je.
Eh, haka ne, amma ba kamar nan ba ai. Tunda an ce sai ka da mutum za ka kawo shi gidanka ko?
Amma dan Allah, wai me yasa baka so mu haɗu a joint ne? Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Honorable Garba.
Na godiya. Sai gidan naku akwai zafi.
Wallahi in gaya maka, kwana biyun can da suka wuce muka samu barayi suka shigo gidan nan suka ɗauki injin nan, kuma har yanzu ba mu samu mun siya ba.
Ya kamata a sai muku inji ai, saboda zaman ƙasar nan ba inji ai akwai matsala, musamman yanzu da ake cikin zafin nan.
Honorable, har da ku kuna jin haka?
Mun sani mana, mu ma 'yan ƙasar ne ai, har duk abin da ke faruwa mun sani ai.
To Allah ya ba da iko sai a siya, don gaskiya zafi wallahi yana matuƙar takura mana.
A karki damu, ai daga nan yanzu muna tashi daga nan ba inda za mu tsaya sai kasuwa. Ki zaɓi wanda kike so.
Wow, daga zuwa cikin lokaci haka sai ɗawainiya?
Karki damu, haba, me a ciki? Ai ko mota kika buƙata za a canja miki ita ai.
To mun gode, mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. A'a, baka sha ruwan ba na ga.
Eh, zan sha, ki damu. Eh, na ƙawarki ne ban ganta ba, ko ba ta gari?
Wallahi Amal yanzu nan ta fita, bata jima ba, kuma na san ba ta daɗe ba za ta dawo. To ko za ka watsa ruwa ne?
Eh, kuma fi zan so hakan saboda kin ga zafin nan. Ni ma zan ɗan fi jin daɗin jikin ɗan watsa ruwa. Karki damu ne, mu gama magana.
Allah mai lafiya, yau kai ne sassafa a layin namu?
Baban yawa, hankalin ka ɗaya kuwa kake tambaya na menene a kofan gidanku?
Lafiya, me ya faru?
Matan da na haɗa ku da ita, ashe cutanta ka je kai?
A kai Allah, kai kana big boy. 500,000 muka ci kawai ba.
Wani big boy 500,000? Kana ana maganin naira miliyan 1, naira miliyan 1, baban yawa?
Miliyan 1 Allah.
Miliyan 1 za ka zo ka ce mun naira 500,000? Duk inda kuɗin matan nan yake ka je ka fito mata da shi.
Amma yarinyar nan ce zi. Dan Lami, ka san ta ne. Zi dai da kai mana lifa a mota, wai yarinyar nan ta ce min naira 500,000 ta ba su, ta fito da su a faifafa daga cikin gida a cikin leda. Ashe naira miliyan 1 aka bata, ne za ta yi wa yau.
Wani naira 500,000? An ba ta naira 500,000 cash, aka yi mata transfer naira 500,000. Bari na gaya maka, duk inda kuɗin matan nan yake ka fito da shi, don saboda ta baza 'yan sanda, babu ruwana. Babu ruwana. Duk inda kuɗin ne yake ka je ka fito mata.
Kai amini na ne, kada ta kama ka, mun saba jagwal. Kai ka kai mu gida mun ci kuɗi, baka san inda muke ba. Ka bar ni ma yanzu ka ta da wani balli ko ma zan samu zi.
Kai, bari na gaya maka.
Allah sai fito da kuɗin nan.
A duk inda kuɗin matan nan take ka fito mata da shi. Abin da na zo na gaya maka, in baka fito da shi ba, ba ruwana.
Ni abokina za a je a nemo su, ai ka tawo ma ni yanzu daban da
Ya hannun naki?
Da sauƙi.
To Allah ya ƙara lafiya.
Amma ai mun je asibiti ma an ce da sauƙi, in muka sake koma za a warware.
Allah kai, masha Allah, na ji daɗin jin haka. Luba, waya magana alƙawarin namu ne?
Ai alƙawarinmu yana nan daren kamar yadda ka sani.
To alhamdulillah, na ji daɗin jin haka. Saboda dama wannan lokacin da ke jira akwai ɗan wasu shirye-shirye da nake so in yi.
Ai ba abin da zai canza alƙawarinmu insha Allah.
Luba kenan. Kin san Allah ya halitta.
Ke Luba, ina kan wace zai?
Ban sani ba. Ko ka bani ajiyanta ne zaka zo ma mutane ba sallama kamar ba mutane ba ne.
An ƙi a yi sallama. Kin san halin da muke ciki ne? Ke baki gan mu ba?
Haba bawan Allah. Ya za a yi ka zo ka ga mutane ba za ka yi musu sallama ba a matsayinka na musulmi?
Alhaji, babu ruwanka, ba zan sallama ba. Matarka ce? Budurwarka ce fa kawai a nan kuka haɗu. Ni yar uwata ce, muna tare da ita.
Waye yar uwarka? Ni? Tun wuri ka je ka nemi yar uwarka wallahi.
Alhamdulillah. Saboda kin samu saurayi mai kuɗi, zaki mai yan dabaru, zaki nuna mashi ni baki san da ni saboda ni fakiri ne. Kai kuma ka sa Alhaji na da uzuri. Da ka ga yadda ake tijara a nan gurin. Zaki zo ki same ni a cikin Luba. Ci wannan hannun naki.
Allah ƙara ma hankali.
Luba, wani irin mutane ne suke irin wannan rayuwa haka? Gashi kamar mai hankali amma da alamar baya shi da hankali, ko yana shaye-shaye ne?
Babu ce kawai take dukan shi Alhaji, ka san illan talauci?
Na kusan ɗauke ki daga unguwar nan.
Wallahi ni ma dama Alhaji na gaji da zaman unguwar nan.
Haba.
Kana abu sai ka ce irin abubuwa da ake kora daji su ci abinci, wannan wani irin rayuwa ne?
Illar talauci.
Zai ba za ki fito ba ne?
Baban Yawa, kai ne? Me aka samu? Na ga baka kira ni baka shigo. Ni ka fara?
Kai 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 kai. Karamin dan iska? Wani irin iskanci kenan da wulakanci da reni, zaka zo har gabana ka mari 'yata. To bari ka ji in gaya maka, duk iskancin da kake wallahi zan iya ɗaga maka kafa ta hanya ɗaya, amma ba zan ɗauki ka rinƙa cima 'ya'yana mutunci ba.
Ya haƙuri mama, na mance wallahi, ban san kina ciki ba ne. Yanzu ke saboda rashin mutunci da sharri irin naki zaki je ki mana alamun da hana ki wuce da naira miliyan 1 mu.
Zainab, Baban Yawa, kar ku sa kaina ya kunce. Zainab, maganan nan da gaske ne?
Kai Baban Yawa, a ina na karɓi miliyan 1? Yanzu abin ya zama na ka fara min sharri?
Ni ne nake miki sharrin? Ba komai. Ki bari idan 'yan sanda suka zo suka tafi da ke.
Ku tsaya. Ni fa in dai aka ce magana na kuɗi ne, kar a asara. Ku ba ku ci ba, ni ban ci ba, haba.
A ko ma menene ne, waye ya sani? Idan ma ruwan kake tunanin na jawo, ai dukanmu ne gaba ɗaya, sai dai a kama mu duka.
Yanzu haka muka da ke gurin hajji nan da na tura ki, nawa kika ce min ta baki? Kika ce min naira 300,000. Hajji nan naira miliyan 1 ta ɗauka ta baki. Ni da kika zo nawa kika bani? Naira 300,000. Ni na taɓa miki haka? Ni na samo dal ɗin nan, ni na koya miki yadda za a yi zai, ni nake kawo zai mama abinci. Baiwa Allah na sa ta je ta karɓi naira miliyan 1, ta zo ta ce min naira 300,000 ne. Ta yaya ba zan ja shi ba?
To kai in tambaye ka, so nawa kana cutata? Dan yau rana ɗaya na fanshe kuɗaɗen da ka cuce ni shine ka fito kana magana?
Di kina ta kafafa di so da yanzu ba cutar ki.
So ɗaya. So ɗaya wanda ya ɗaya ai zai ƙara biyu.
A wala zai idan yayi Allah ya tsine mun a mai mata da kuɗin ta. Idan kun ba za a mai mata da kuɗin ta ba, umma sai dai a zaɓa. Ki ɗauki kuɗin nan ki dawo a raba su. Ya za a cuce ki 250,000, ke ki cuce ni 700,000? Ha ba zai.
Baban Yawa, a bar maganan nan. Maganan a maida kuɗi fa ka san ba zai yiwu ba. Tunda kuɗi sun riga sun shigo gida, a maida su ai asara ne. Kawai ka bar mun komai a hannuna. Ni zan ji da shi. Za ta fito da kuɗin. Wallahi ko ta ki Allah, Zainab, ko kin ki Allah sai kin fito da kuɗin nan.
Ni fa kuɗin baya waje na fa. Ni ban ɗauka ba, baya waje na.
Munafuka. Munafuka. Zainab, har kin yi wayan da zaki mun munafurci? Wallahi ƙarya ne. Ai tun da na ji kuna kus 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 kus, na san wallahi akwai wata a ƙasa. Ke da Baban Yawa da an ga kun ɗinke, to akwai barakar da kuke shirin yi. Wallahi sai kin fito da kuɗin nan. Ba zan taɓa lamunta ba. Karama da ke har kin san riƙe manya-manyan kuɗi?
Wallahi kuɗin duka mama suna wajen ta, duk abin da za ta gaya miki kake yadda. Idan kuɗin suna gurin na kin san Allah ba zan zo na wannan haya gaga ba. Bincike rake magana ce ta manyan kuɗi, amma tunda haka ne ki bar magana kawai, ki ma kin rasa.
A'a Baban Yawa, ya haƙuri. Ba ni lokaci, je ka, za ta fito da su.
Umma, zan tafi yanzu. Duk yadda za a yi ki matse ta, lalle lalle sai ta fito da wannan kuɗin. Dan Allah umma, ta fito da su ki karɓa ki ajiye mun. Kuɗi na ne, haƙƙi na ne, mallaki na ne. Ki ajiye mun su a gurin ki. Idan na zo zan dan duba kasafin da ya sai na dan san miki wani abu a rage. Umma, dan Allah kada yi min wasa da kuɗin nan. Shikenan. Na ba ki jina ba da banza. Ai kuna wanda akwai kuɗi ba abin da ba zan iya muku ba.
Je ka Baban Yawa.
Rainin hankali.
Ke shiga ɗaki ki ɗauko mun kuɗi.
Ni fa mama ki daina yarda da zancen sa. Ƙarya yake min, ina na ga kuɗin nan da zan ba.
Zainab. Z baby. Zainab, ke fa nake jira. Ba ni kuɗin. Ba ni kuɗin na ce. Kuɗi na ce miki, ban ce ATM ba, kuɗi na ce.
To a cikin nan na zuba su.
Ke Zainab, kin tabbata suna ciki?
Wallahi umma suna ciki, in ba sa ciki ina zan kai su?
Kot ɗin na da ne?
Shine.
Kin tabbata baki canja ba? Wallahi Zainab ki kiyaye ni. Kwanan nan kina ɗaukan san abun duniya kina ɗora ma kanki. Kuma shi san abun duniya wallahi zai kai ki ga halaka. Ki kiyaye ni.
Ni wallahi daga yau ma ni na daina fita, saboda ni ban ga amfanin satar nan da take nake yi ba, saboda ƙarshe ma idan na samo kuɗin ƙwacewa take yi. Na yi mugunta ne.
Au, magana kike yi?
To,
Luba, ni zan tafi ko?
Na gode, Allah ya kiyaye hanya, Allah ya kai ka lafiya.
Amin ya rabe. To yanzu yaushe zan dawo?
Duk lokacin da ka da ina maraba da kai, Alhaji.
Ba a tara baban yawa.
In kika ce haka fa kullum sai na zo, sai dai kiga kamar na takura miki.
Ai da zan fi kowa jin daɗi kullum in ganka a wurina.
Wannan ɗan anacin ma yau ya sake zuwa? A lallai lallai wannan mutumin nema yake rusan budget. Za mu hauri mun gafiya mu haɗuwa na ɓera da shi. Ba zan yarda da wannan tsarin ba ko kaɗan. So suke su buge harkar, ban san abin da ake ba kenan. Bari ganin tashi hankalinsa.
In na tafi kawai ni fa tunaninki nake, ba na samun.
Wayya ne? Wayya haka ne? Wai me haka ne? Eh? Ne ma kake yarinya nan an riga an sa mata rana da wani, ne ma kake ka lalata al'amarin, haka ake yi?
Me hakan wai Gibson, me yasa kake takurawa rayuwata ne?
Ke Liba, ni za ki kalla ki ce ina takura rayuwarki?
Bawan Allah, wai me yake jawo dukkan waɗannan matsalolin ne?
Kai ne, kai ne, wani ne in ba kai ba, kai ne mana. Ya za a ka ce yarinya yon kamar wannan kankanuwar yarinya an riga kake nema ka rusa mata lissafi? Ai ba a haka wallahi.
Ka kalli wannan ka ce mata ƙaramar yarinya, ba irin mutanen da za a yaudara ba ne.
Ya za ka ce haka idan ita ba yarinya ba ce? To ai kai ka duba gani, ai kai kana da hankali, ya kamata ka san ya kamata a cikin al'amarin nan.
Gibson, me hakan? Ya kake zuwa kake takurawa rayuwata? Kai fa ba dan uwana ba ne, ba dangin iya ba dangin babu, dan haka ka fita daga harkata.
Haka zaki ce Liba? Ni ke gaya wannan kalmar?
Na faɗa maka, me haɗina da kai?
Ni kike cewa baki da haɗin komai da ni ko? Kuma alhali mun haɗu da ke ta tushen Annabi Adamu da Hawwa'u. Ni kike gaya wannan kalma ko? To billahi allazi la ilaha illa zaki shigo gidan, zaki zo ki same ni ne wallahi. Allah.
An faɗa maka ɗin, daga yau kar ka ƙara zuwa gidanmu in ka ji haushi.
Ni kike cewa kin gaya mun ɗin?
Eh.
Ni kike gaya wannan kalmar? A lalle Bahaushe yayi gaskiya da ya ce in ka ga mutum a rana ka ɗauko ka inuwa ka tankaɗa shi wuta ya koma ma. Allah wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa zaki kuma Allah wallahi zaki ce ni ne wallahi. Sai ce kuma in ciki nake ma. Za a yi rigima da yi wallahi.
Kada ka shiga gidanmu.
Liba, ni fa na kasa gane me yake faruwa da irin waɗannan matsalolin. Liba, ko dai akwai wani abu tsakaninki da shi ne?
Alhaji, babu wani abu tsakanina da shi, kawai dai lokacin da na samu larurar nan shine ya tsaya ya taimaka min.
Shikenan Liba, na ji ki, ki bar shi, ni zan same shi mu yi magana.
Alhaji, ka ƙyale ni da shi, me na zuwa ka same shi ka yi magana da shi sai ka ce wani ubana? Ka bar ni da shi, na san maganin shi, zan je in same shi.
Ake kira baban yawa.